Ahmadu, littafi na uku, littafin Rufaida Umar Ibrahim. To, kun ji dai darun da ake bugawa a inda muka kwana a littafi na biyu, don haka za mu ɗora don jin wace wainar za a toya. Ko Amadu zai abin da ta sa shi? Oho, to ba da masu fa zai gano su ne? Ku dai ku biyo ni cikin littafin Amadu don jin yadda za ta kasance. Ni dai na yi gaba. Na ciro wayar daga aljihuna, ganin sunan Badamasi ne ya sa gabana ya yi matsanancin bugawa. Na dube ta, ta yi murmushi. Ta yi wani irin murmushi tana mai nuna mini wayar da ido. Na mai da kallona ga wayar a hankali na ce, don Allah ki haƙuri, ki rufa min asiri, ki shiru. Ta taɓe baki ta yarfar da hannunta tana mai girgiza kanta. Gabana ne yana faɗuwa, na ɗauki wayar. Hello ɗan uwa. Ina ka shiga ne? Na zo da labarai amma baka nan. Na ɗago da kaina na dube ta, hankalinta kwance tana kallo na. Muryana na rawa na ce, kai dai bari kawai. Na zo nan gidan su kawu ne, na jima ban gan su ba shine na zo, amma zuwa bayan magariba zan shigo gidan naku. Yayi dariya, ashe yau za a yi ruwa da kankara, to bari na hanzarta sanar da mami tana da babban bako. Muka ɗan yi dariya duka ni da shi, na katse wayar ɗin da sauri. Na dube ta ina miƙa hannu, ba ni makulli. Ta ce, zan baka Ahmad, amma ka amince da buƙatata kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take dabara ta faɗo mini. Haba Murja, kin ga dai yanzu sauri nake yi. Ki amince mini na tafi a halin yanzu, na miki alƙawarin dawowa gobe insha Allahu. Ta zaro ido cike da farin ciki, da gaske suwitina? Na yi murmushi, alƙawari ne fa na ɗauka, ni kuma bana barinsa ba tare da na cika ba. Ta matso dab da ni, ban ankare ba sai ji na ta rungume ni. Da sauri na fisge ta daga jikina na yi bai, haba Murja, ki bar wannan lamarin, duk wannan abubuwan da kike so mai afkuwa ne. Amma fa idan na dawo gobe, for now kin ga yanzu sauri nake yi, ba da ma suna jira na. Kin ga ba zai ji daɗi ba, kuma kin ga yana can yana jira na, yanzu idan na daɗe zai sanya mini alamar tambaya. Ta jinjina kai, haba suwitina, ko kai fa, please kada ka ki zuwa, idan ba haka ba wallahi Ahmad zaka ganni a gidanku. Gabana ya faɗi, na yi yaƙe, zan zo ma Murja, kada ki damu. Ban iya saɓa alƙawari ba. Ta jinjina kanta ta zaro makullin nan daga rigarta ta buɗe mini ƙofa. Na dube ta ina murmushin yaƙe. Shikenan ko? Ta riƙo hannuna tana mai ɗaga mini yatsa. Haba suwitina, don Allah ka amince min, ko da kiss ne na maka. Don Allah ka yi haƙuri, ba yadda zan yi. Haka ta yi mini kiss a leɓɓana, sannan ta rako ni ta ce, ko na zo na kai ka ne? Da sauri na ce, ki bari ke kan zan tafi. Ta yi dariya, kai suwitina, akwai ka da tsoro. Ko da yake mu je zuwa dai. Murmushi kawai na yi a raina na ce, sha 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 wuya kawai. A haka na samu da wayo dai na kuɓuta daga tarkon Murja. Ina isa gida ana kiran sallan mangariba. Bayan na yi sallah ne na roƙi Allah neman mafita akan wannan bala'in da ya afko mini. Na kuma roƙi gafaransa akan saɓa masa da na yi, sannan na fito na nufi wajen Badamasi. Bakin gate na tsaya muka gaisa da mai gadin gidansu, na ce yana ciki ko? Cike da fara'ansa ya amsa min da eh, yana nan. Na sanya kai na shige ciki, direct sashinsa na nufa. Yana zaune tare da abokanan nan nasa su huɗu, Hayatu da Haidar sai kuma Imam da Kabir. Na yi musu sallama ga baki ɗaya suka juyo, babu wadda ya mini kallon raini. Na miƙa musu hannu muka gaggaisa dukansu cike da zolaya. Hayatu ya ce, mazaje, ya garin? Na yi murmushi kawai. Badamasi ya ce, ni dai na ce ku bi ni a hankali da abokin nan nawa, domin ba abokin wasan ku ba ne, if not za ku ji a jikinku ai. Ya shafa fuskansa suka sa dariya. Imam ya ce, ai kai kam kai kwana biyu kana jinya. Nan ma dai dariyan muka sanya duka muka yi ta hira da su har sai da suka miƙe za su tafi, muka raka su muka ƙara yin musabaha. Bayan motar su ta tashi ne ya dafa kafaɗata.
Sai mu je ka gaida Daddy. Na yi murmushi, ni dai har lokacin jikina a sanye yake. Ya ce, na faɗa maka mutanenka kuma an tuba. Shi ma Hayatu kwanan nan zai wuce Abuja, zai je maganar kamfanin abbansa. Shi kuwa Imam shirin aure ma ake masa. To shi ma Kabir ɗin dai yanzu haka maganan da nke ma an kai kuɗin aure. Ya zama doctor ma yanzu haka a maganan da nake ma a wani private hospital na abbansa. Haidar ne dai zai yi auren gida wata cousin ɗinsa Muhibba a lokaci ɗaya dai ni da shi za mu angwance. Sai dai a lokacin ne nake sake labarta maka batun da muka yi da Abba. Wai wani irin tsalle yana mai miko min hannu, muka tafke muna dariya a daidai lokacin da muka ƙariso ƙofar falon gidan. Maganan gaskiya na ji daɗin wannan magana. Allah ya ƙara rufa Abba asiri, ya taimaki angon Hafsa. Rana ɗaya za mu angonce nawa, amma na san mu za mu haska taron nan fara da fari. Sai ma kawai na ji ya bani dariya, na girgiza kai. Allah ya sauwaƙe maka kai dai. Ya ce amin. A raina ina mai tausayinsa domin na yarda ba da masu yana mutuwar son Murjanatu. A falon gidan Mami ce a zaune da ƙannen Badamasi suna kallo. Tana gani na ta riƙe baki, fuskanta a sake, ta ce, tabɗi, yau kuma Ahmed ne a gidan namu? Lallai fa yau babbar rana ce. Na yi dariya cike da jin nauyin furucin nan na Mami. Na durƙusa har ƙasa na kwashi gaisuwa, su ma suka gaishe ni. Mami tana dariya ta ce, hala ɓatan kai kai ko Ahmed? Na yi dariya ne ma ina mai girgiza kaina. Ko kusa Mami, shigowa na yi na gaida ku. Ta jinjina kai tana murmushi. Gaskiya kam ka kyauta. Badamasi ya dube ta, Mami, Daddy yana ciki ne? Ta ce yanzu nan zai fito ma. Muka zauna tana ta jana da hira, ina amsa ina bata amsa. Babu jimawa sai ga Daddy ya iso, ya zauna kan kujera, shi ma cewa ke, a'a Ahmed, Ahmed, kai ne a gidan? Na gaida Daddy, ya amsa mini a ladabce, ya amsa cikin jin daɗi, ce alhajin naka fa? In ce lafiyarsa kalau. Ya jinjina kai, to madalla, ai na ɗauka ka ɓata ne a rububi. Na yi dariya, ya ce kai za ka yi dariya mana Ahmed, amma yaushe rabonka da gidan nan? Ka zo mu gaisa ma ya zama aiki. Mami ta taɓe tare da cewa yanzu na gama masa batun ai nema Ahmad, tun da zumunci ya haɗa ai sai a dinga ƙoƙarin sadarwa. Na jinjina kai na ce gaskiya ne Mami, insha Allahu zan gyara. A tare suka ce yauwa. Daddy ya ƙara cewa ko kaifa? Na fito ni da Badamasi bayan mun ɗan taɓa hira, mun tsaya a nan ne wajen muna hira har dai na ce masa zan tafi, ce babu inda zani sai na ci abinci. A haka dole na bi bayansa. Lokacin da aka hallara a dining area ne ma na ja na zauna, ba mu rabu da shi ba ma sai misalin ƙarfe 8:30. Wannan kenan. Washe gari kuwa ban tashi ba sai misalin 11 na rana. Da ƙyar ma na miƙe, domin kuwa a daren jiya mun ini hira ne da abar ƙaunata, duk da cewa har lokacin ban furta mata komai ba game da sirrin zuciyata, amma a siyasance nakan jefa mata kalaman soyayya. Na yi miƙa haɗi da salati, sannan na ja ƙaramin tsaki na faɗa wanka. Shiga ta babu daɗewa ko na ji muryar Badamasi yana ƙwanƙwasa ƙofar banɗaki. Na yi gyaran murya, hakan ne yasa ya ce ɗan iska, daga gani baka jima da farkawa ba. Daga faɗin haka ya zauna, hankalinsa kuwa ya kai ga wayar abokin nasa da ke blanking na shigowar saƙo a WhatsApp. Ya kai hannu ya ɗauka, yana rayawa a ransa bari ya duba ya gani yadda aminin nasa ke hiran soyayya. Ya kai minti 15 yana karanta saƙonnin da suke taruwa, suna ta turo junansu, wannan na turowa. Yana duba saƙonnin shi wadda suka yi shi da Hafsat. Taraf sai ya hangi lambar, ya karanta, ya ƙara karanta lambar, ita ɗin dai sai ba wata ba. Gabansa ne ya buga ya ɗauka, hannunsa har rawa yake ya duba. Kusan minti 5 yana karanta saƙon hirar da ta wanzu tsakaninsu. Daidai nan ne na murza ƙofar banɗaki na fito, ina goge fuskana da ƙaramin tawul da wuyana, ina cewa kai dai ka bari, yau a gajiye na tashi, jiya na kwana hira da sahibata, shi yasa ma ina sallah na sake bacci. Sauran zance kuwa ya maƙale ne a harshe na sakamakon ganin Badamasi riƙe da wayata yana gumi, jikinsa har wani irin rawa ke, gaba ɗaya bai ji abin da nake faɗa ba.
Ta faru ta ƙare, an wa mai dami ɗaya sata. A hankali nake tahowa na iso gare shi, amma na kasa furta masa komai. Miƙewa ya dube ni, wani irin duba na da yayi, idanunsa sun sauya launi, bai ce komai bai ajiye wayar ya fice abinsa. Na shiga uku, Murja ta raba ni da Badamasi. Abinda na ayyana a raina kenan. Da sauri na kira na zura kayana na bi bayansa, amma ina, sai ƙuran motarsa da na gani. Ba shiri na sa takalmi, ban bi ta kan ko batun karyawa ba na fito. Na isa wajen Idi mai shago ne, ina ce ina ka gaba da ma, sai ya nuna min hanyar gidansu. Ban nemi sauran bayani ba, na tafi da sauri na ƙyar na saisaita kaina na amsa gaisuwar baba mai gadi lokacin da ya mini. Na sanya kaina ciki shashinsa na nufa kai tsaye na hau buga ƙofar, amma kamar baya ciki. Ka taimaka ka buɗe min domin na yi maka bayani. Amma ko motsi. Hakan ne yasa na juya na koma ciki, jikina babu ƙwari. Shikenan, Murja ta yi nasarar raba ni, bana zaton zan yafe mata idan har ta yi sanadiyar rabuwana da aminina. Gaba ɗaya wannan yinin ranar kuwa babu daɗi. Wayata na kashe ta gaba ɗaya saboda damuwar da nake ciki. Babu abin da ke mini daɗi. Misalin ƙarfe 3 na rana ina zaune na kasa fita ko ina saboda faruwar haka. A ƙofar ɗaki ina zanne, Zahra ta yi sallama, na yi mata izinin shigowa. Ta shigo hannunta ɗauke da kwano, ta tsuguna ta ajiye, ta dube ni, sai na ga ta rikice. Yayana, me yake faruwa da kai? Na miƙe da ƙyar na zauna ina murmushi mai ciwo. Na ɗago na dube ta, sai na ga kamar tana shirin kuka. Ƙanwata, bana jin daɗi ne. Ta karyar da wuya. Sannu yayana, amma gaskiya ban ji daɗi ba, bai kamata a ce kana zaune haka baka je asibiti ba. Na ɗan yi murmushi kawai na ce, ke ya kamata ki je ki ga likita Zahara, kin rame kamar ba wacce na sani ba. Ta miƙe cike da son barin zancen. Yayana kenan, ka ci abinci da Allah, Allah ya baka lafiya. Tana faɗin haka ta fice da sauri. Da ƙyar na ƙoƙarta na yi loma biyar na rufe abincin. Sai la'asar na fito daga ɗaki. Har Idi yana tsokana ta wai yau na zama mace. Dariya kawai ne, ban ce masa komai ba. Na nufi masallaci. Muna idar da sallah muna fitowa na hangi motar mutumin nawa ƙofar gidanmu. Wani sanyi ne da na ji a raina, daɗi ya dirar mini. Da sauri na ƙariso, ya ɗaga kai ya dube ni, idanunsa sun koɗe, sai dai na tsorata ganin irin tashin hankalin da ke fiskan aminin nawa. Hannu ya sa buɗe min ƙofar motar ba tare da na ce komai ba. Na gane nufinsa, na shiga na zauna na dube shi. Haba ɗan uwa, da ka tsaya na maka bayani, wallahi na rasa ta hanyar da zan bullo ne na yi maka wannan magana. Amma kan na ƙarisa ya juyo, mamaki na ga bisa mamaki sai na ga yana murmushi wadda na san dole ne zai girgiza mini kai. Kada ka damu ɗan uwa, bana zaton zaka ci amanata, kai ɗin amini na ne na gari. Wallahi Ahmad baka ɓata min rai ba. Ya jingina kansa jikin kujera, ido ya rintse. Ba ni labarin yadda abin ya soma Ahmad. Ni kaina na san amini na yana cikin yanayi mai wuya, amma fa ya zama dole na sanar mishi da komai. Ban ɓoye masa batun kan kiran da Murja ta fara min na farko har zuwa yanda muka yi da ita jiya. Na ƙara masa da cewa wallahi ɗan uwa, ba ni da niyyar cin amanar ka ko kusa, babu wannan a zuciyata. Wallahi wannan ɗin ma dan na rasa hanyar sanar maka ne. Yanzu haka zancen da nake maka, Murja tana nan tana jiran zuwa na. Idan Badamasi ya kaɗa ya jawar, jikinsa yana rawa. Wata murya ce da ban taɓa sanin Badamasi yana da irin ta ba, ya ce, ɗauko wayarka please. Na dube shi, idan nan nasa akan steering mota. Na fita na ɗauko na shiga. Bai ƙara sauraron komai bai figi motar. Zan yi magana na ga babu dama, haka na zuba masa ido, na zuba wa sarautar Allah ido. Bai tsaya ko ina ba sai daidai Sahad Store. Na dube shi, shi ma a nan ya dube ne murmushi, don na san na ƙarfin hali ne. Zaka gane gidan. Na gyaɗa kai na ɗauke kansa, na ɗauke kai gefe. Na ya ce, kira ta a waya ka sanar da ita ga kanan ka zo, goslo ya tare ka. Kana kunna wayar na danna, ina kunna wayar na danna kiran lambanta. Bayan na kunna loudspeaker har ta katse bata ɗauka ba, sannan ta kira. Hello sweetie na. Badamasi rintsa ido yana murza yatsun hannunsa saboda ji yayi kamar an watsa masa wuta. To ni kaina sai da na ji wata irin kunya ta kama ni, duk da cewa bani da laifi.
Jin na yi shiru ne ya sa ta ƙara cewa, "Sweetie na, ya aka yi ne? Na ji ka shiru. Hello, kana ji na kuwa?" A nan ne Badamasi ya juya mini alamar da hannu na yi magana na nitsu. Na haɗiye ni wani irin yawo na ce, "Sorry Murja, go-slow ne ya riƙe ni tun safe, kuma wayar babu caji, ballantana na sanar miki ina tafe. Ban jima ba da karɓowa daga caji, amma fa gane a hanya." Ta yi dariyan farin ciki, "Shikenan sweetie na, sai ka zo, I love you." Da sauri na katse wayar saboda bana son ɓatawa Badamasi rai. Shi kuwa murmushi kawai yayi ya ce, "Wani layi za mu shiga?" Na kwatanta masa, ya ja motar. Kafin mu kai kwanan gidan ne ya fakin suka ƙarisa. "Ahmad, kada ka nuna mata komai, ka saki jikinka, zan shigo daga baya." Na jinjina kai a sanye na ce, "Please ɗan uwa, ka nitsu." Ya girgiza kai yana murmushi duk da sanyin AC da yake kaɗawa a ɗakin. Amma fa gumi nake haɗawa. "Kada ka damu, ka je kawai. Wannan shine gidan ko?" Ya nuna da hannu. Kasancewar muna hangan gidan ta na gyaɗa masa kai, "Ƙwarai shine." "Okay, you can go." Na buɗe na fito na gaba. Motarsa ya ja ya faka a gefe guda ƙasan wata bishiya. Ƙirjinsa na masa ƙuna, yana jin ana wai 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 cewa wasu matan ba su da amana, mayaudara ne, amma bai taɓa yarda da haka ba sai da ta faɗo a kansa. Murjanatu, ashe Murja haka take? To maza nawa take kulawa kenan? Kai, Murja ba macen arziki ba ce. Lallai ya gode wa Allah da ya nuna masa tun kafin ya aure ta. Lallai kam. To gare ku fa maza da mata, kun ji halin da ni na kasance Ahmad a ciki, kuma kun ji yadda abin yake. To Allah ka shirye mu.
Wannan kenan. Nan take na shige gidan, muka gaisa da mai gadi, sannan kai tsaye na nufi cikin gida. Gabana ne ya fara kiɗa, na fara ji yana tashi. Ina cike da fargaba, amma a kashi 100 na yadda nake ji ya ragu, kasancewar Badamasi ya san komai. Na ƙwanƙwasa ƙofa, ta buɗe ƙofar. Na ƙaƙalo murmushin dole na jefa mata. Sai wani farfari da ido ta ja hannuna, "Sannu da zuwa." Muka shige ciki, ta rufe ƙofar. Ina ta addu'a kar ta sanya ki, ai kuwa Allah ne ya taimake ni bata sake ba. Na zauna, ita ma ta zauna kusa da ni tana kallon fuska na ɗauke da murmushin da nake mata na nuni da ke wajena. "Wallahi sweetie na, har na ɗauka ko yaudara ta za ka yi ka ƙi zuwa." Ni ma ne murmushi ina mai dubanta. "Na faɗa miki ba na saɓa alƙawari." Ta yi farfari da idanunta. Dama na san cewa sweetie na ba mutumin banza ba ne, amma ga mutumiyar banza a gabana. Na ayyana a raina. Ta miƙe ta ce, "Bari na kawo maka ruwa." Ta juya tana karairaya ta bar wajena. Tir tir da mace irin ki Murja. Sam sanin ki bai yi ba. Kin kasance cikin mata marasa mutuncin kai. Ba jimawa ba sai ga ta ɗauke da faranti an jera kayan marmari. Biye da ita mai aikinta ne ɗauke da wani irin plate. Ta ajiye, na gaishe ta, maimakon ta amsa sai ta ƙara gaishe ni. Dole na amsa mata. Murja ta zauna, ta ɗauki ayaba ta ɓare, ta nufi bakina da shi. Na amsa, na soma ce cikin dabara ne ma na ɗauka na shiga bata. Daɗi ne kamar zai za ta yi meye. Ta limshe idanunta tana murmushi. "Lallai sweetie na, na yadda, na haƙiƙance na yadda da kai, kai na daban ne, kai masoyina ne a yanzu." Na yi dariya kaɗan. "To Murja, ke ma kin san kin kai a soki." Ta yi dariyan farin ciki har muka gama. A raina kuwa Allah Allah nake Badamasi ya shigo, ganin tana shirin yi mini shishigi. Cikin ikon Allah ko sai gashi ya turo ƙofar an shigo, ya rufe, ya sanya ƙafa ɗaya jikin bango, ya rungume hannayensa a ƙirji. Fiskan nan nashi babu annuri. Ta tsaya da hannunta akan ƙirjina, bata ko motsa ba. Ƙwarai tsabar firgici ne. Da sauri na fisge ta na miƙe. Badamasi ya ɗan nan take ya ɗaga mini gira. Na gane abin da yake nufi, sai kawai na dube ta a fusace na nuna ta da yatsa. "Ashe abin da kika shirya min kenan? Bakin ce min ba za ki sanarwa Badamasi komai ba?" Murja ta koma hurzar da wani irin yanayi tamkar kurman ƙarfi da yaji, sai jujjuya hannu take. Na ji daɗin hakan. Da sauri na isa ga Badamasi. "Wallahi wallahi." Ya dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Muryarsa a kausashe ce, "Ba ka da abin cewa Ahmad, da idona na ganka.
Na ga chatting ku a wayarka, baka da laifi ko kaɗan. Ya tako a hankali ya iso gare ta. Ai tuni ta tsorata, hawaye ne ke malala daga idanunta. Da ƙyar ta iya haɗa idanu da shi, da ƙyar ta sunkuyar da kanta, daga bisani ta haɗa abin cewa, "Wallahi honi sharri kawai yayi." Ya daka mata tsawa har sai da mai aikin ta ma ta fito a guje, hannu na rawa ya nuna ta. "Kin cuce ni, kin yi min mugun butulci, ashe ke yar bariki ce. To na gode da Allah ya sa ban aure ki ba. Lallai ke ba matar aure ba ce, domin duk namijin da yake son 'ya'yansa su samu tarbiyya to ba zai aure ki ba. Daga yau kada ki nuna ni, kada ki nuna kin san ni ko da akan hanya ne. Kina zaton zaki iya haɗa ni da amini na?" Ya girgiza kai yana murmushi lokacin da hawaye suka soma zubo masa. "Ko kaɗan Murja, kin yi kaɗan, ba za ki iya raba ni da amini na Ahmad ba. Baki isa ba, kin yi kaɗan, ke banziya ce. Ahmad mun yi shakuwar da mace bata isa ta raba mu da shi ba. Ahmad mutum ne na gari, inda kuma ke mutumiyar banza ce. Da mutumiyar arziki ce ke da ba haka ba. Kin nuna mini kina son Ahmad, da kin min bayani, ni mai iya sadaukar da shi a gare ki ne, amma wannan bata dace da matar Ahmad ko Badamasi ba. Je ki je ki nemi ɗan iska irin ki, ni na fasa auren ki." Daga haka ya juya ya fice, a fusace ya fice. Ban jira komai ba na bi bayan abokina. Murja kuwa bata yi zaton haka ba, bata taɓa zaton akwai abin da zai sa zuciyarta ta karye ba. Kawai sai ta zube ta fashe da wani irin kuka na baƙin ciki na rashin da ta yi na masoyi kamar Badamasi. Ko san da na isa tuni yana mota zaune, na tadda shi a mazauninsa. Na zauna mazaunin kusa da direba, ban ce masa komai ba. Na zagaye shi da hannuna, shiru ya ratsa, babu wanda ya ce wani abu. Sannan kuma na ji muryar Badamasi, "Mu je Ahmad." Na juyo na dube shi jin yadda muryarsa ke rawa, amma sai na ga na rasa abin cewa. Kawai sai na tashi motar na yi ribas muka bar unguwar. To fa ni ne na ja motar saboda yanayin da ke ciki. Haka har muka je yaƙa sai babu wanda ya ce uffan. Ya dube ni, "Ahmad, kai ni gida da Allah please, ka wuce daga nan." Sai a nan ne na ce, "Dan uwa, baka da lafiya ne?" Ya rintsa ido yana riƙe kai. "Kaina ne ke min sara." Allah sarki, ya bani tausayi matuƙa. Na ce, "Allah ya kyauta, Allah ya sauwaƙa, da Allah ka daure, kada ka sa wa kanka damuwa please, ka kwantar da hankalinka." Ya yi murmushi a lokacin da ya shafi sumar kansa. "Kada ka damu." Ya wuce. Muka iso gidansu, na yi fakin a farfajiyar, muka fito, na mishi sallama, na juya don tafiya. Ce, "Kai, ka bari ka yi sallah mana." Na juyo ina murmushin ƙarfin hali domin gaba ɗaya tausayi ne yake damuna, ba wani abu ba. Na ɗan yi yaƙe, idan na ƙarisa gida zan yi, ba na so na shigo, ka gaida su Daddy. Ya gyaɗa kai kawai, sannan na juya, shi ma ya nufi shashinsa, na bi shi da kallo, sannan na juya na bar gidan. A ranar kuwa ne na yi bacci na mai cike da daɗi, babu fargaba, domin rabona da bacci kirki tun shigowar mu rayuwata. A gefe guda kuma tausayin amini na ne fal a raina. Na san da wuya idan ya yi wani binciken ya yi baccin kirki. Haka kuwa aka wayi gari zuciyata wasai. Na gode wa Allah da gaskiya ta halinta. Gaskiya mace shu'uma ce. Haka kawai sai na rasa kwanciyar hankali na na kwanaki saboda wata irin Murjanatu. Lallai kuwa wannan kenan. Can a makaranta kuwa Zahara ce ke Allah Allah ta tashi ta shige motarsu bayan an tashe su domin gujewa Hafsat, sai dai ta makaro. Kafin ta iso ta ji takunta da sauri tana tahowa game da kiranta, "Zahara, Zahara, please ki tsaya mana." Dole ta tsaya, ta juyo fuska babu walwala sosai tana duban Hafsat. Ta bi jikinta, gaba ɗaya jikinta ya sanyi, ta dafa kafaɗar aminiyar ta, "Zahara, ki sanar da ni abin da ke damun ki. In na miki wani laifi ne ki faɗa mini mana. Gaba ɗaya kin canza mini a kwanakin nan, why? Haba aminiyata, please, me ya same ki? Me yasa? Ban san ki da gaba ba." Zahara ta kau da kanta gefe, ko duban Hafsat ba ta yi ba lokacin ko babu laifi ta ɗan saki fuska. "Babu komai fa, kwana biyun nan ne bana jin daɗi shi yasa. Yanzu Zahara, don baki jin daɗi shikenan sai kuma ki shiga mini wani irin sauyi. Me yayi zafi dan Allah? Ni dai iya tunanina na kasa ganowa tunda abin da na yi miki ban gane ba. Raka, please ki sanar da ni." Zahara ta ji bata kyauta ba, to akan me za ta ji haushin Hafsat idan ma ta nuna mata tana kishi da ita? Shi wanda take kishin domin sa Ya san tana yi ne, babu hujjar da za ta kama ta da shi ko kuma yin fushi da aminiyarta, don haka ta ɗan yi murmushi. Da Allah babu wani abu fa, sarkin zargi. Kada wannan ya dame ki, sai mun haɗu goben kawai. Idan kuma kin bari har 8 ta shige goben babu ke babu maki 10, kin san dai English ne. Sai ana Hafsat ta ji sanyi, suka yi dariya. Ina zan yi wannan saken, ai tun 7 zan iso insha Allahu, ke dai za ki yi wa kanki faɗa. Nan ma dariya kawai suka yi, suka yi sallama ransu wasai. Badamasi ya kai sati yana fama da damuwa, har dai Allah ya yaye masa ya watsar da batun Murja gaba ɗaya, ya dukufa ga aikinsa. Ko kusa Badamasi ya canza bai canza ya canza mini, asali ma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ɓoye min damuwarsa idan muna tare. Ni ma hakan ne, nakan yi duk abin da zai faranta masa a lokacin da muke tare. Wata ranar Juma'a kuwa da yamma muna waya ne da Hafsat Beauty. Na ce, "Beauty, wallahi ina son ganin ki." Ta yi dariya ta ce, "A'a yayanmu, ba ka son ganina." Na ɗan zaro ido kamar tana ganina. "Haba dai Beauty, me yasa kike wannan tunanin?" Ta marairaice min murya tare da cewar, "Yayanmu kenan, ka manta na jima da baka adireshi na?" Na yi murmushi ina mai sauraron muryarta mai kama da busar sarewa. "Haka ne, to ai baki buƙaci gani na ba ne Beauty." Da sauri ta ce, "Haba yayanmu, inda bana buƙatan ganin ka, me yasa zan baka adireshi na? Ai baka zo ba, ballantana ka san ko ina yi ko bana yi." Na yi dariya. "To shikenan, ki sanya mini ranar zuwa kawai, kada na zo ranar da kike tare da saurayinki na sha duka." Hafsat ta yi dariya. Hmm hmm hmm. Wallahi bana kula kowa yayanmu, ashe har yanzu baka yarda da ni ba? Ni ma na yi dariya tare da cewar na yarda mana, amma ban sani ba ko kin fara a yanzu. Ina, wallahi bana kula kowa yayanmu. Na sauke ajiyar zuciya. Shikenan to Beauty, insha Allah zuwa jibi zaki gani. Hafsat ta yi tsalle daga kan gadonta. "Okay yayanmu, ina nan ina jiran ganinka." Na yi murmushi muka yi sallama, zuciyar kowannen mu cike da jin daɗi. A wannan daren ya Usman ya iso, kasancewar biki na matsowa za a kai lefensa a satin nan, kuma ya ƙara ƙiba, daga ganinsa kasan yana jin daɗi a Lagos, har ma sai da ba sai har an faɗa ba. Ya Usman, kayi kyau fa, kayi jiki wallahi. Duk da fuskansa a ɗaure take, sai da ya ɗan sake ta kaɗan. Allah ko? Na yi dariya na ce, ƙwarai kuwa. Ya gyaɗa kai. To na gode. Inna ta dubi ɗan nan nata, bakinta ya ƙi rufuwa. To kai yanzu nufinka bayan ka auri Firdausi, duk da haka Alhaji baka ɗiyarsa zai? Alhaji Usman cike da nishaɗi ya ce, ƙwarai ma inna, ai Alhaji Mahadi ya ce mini muddin na ceto ran ɗiyarsa wadda ta faɗa tarkon sona, to shakka babu zai min kyautan gida, sannan zai bar ni ya bani jari mai tsoka. Na ta yi dariyan farin ciki tana jinjina kai. Lallai ba shakka mun kusa keta raini, shi yasa auren yar mai arziki yake da amfani. Ai inda a ce tun farko ita Hamida ta nuna tana son ka, ai da ba a fara batun aurenka da Firdausi ba. Ya ɗan haɗa fiskansa. Batun gaskiya inna, ina ƙaunar Firdausi kuma zan aure ta ne a hakan. Ni fa Hamidan nan ba wani kyau ne da ita ba wallahi, duk rashin kyau irin na Firdausi Hamida ta fita. Kawai ita auren arziki zan yi. Yanzu ma tahowar nan da zan yi a jirgi na biyu. Wallahi har 30,000 ya cire ya bani. Alhaji yana son Hamida sosai, ita kaɗai ce ya mace a cikin ‘'ya'yansa huɗu. Sai kuma ya ɗan yi sanyi ya dubi inna, innan tasa. Yanzu inna kina ganin Abba zai bar ni na aure ta kuwa? Mun yi da alhajinta nan zuwa Hamida ta gama secondary school, sauran matan nan da 'yan watanni 6 tafiyar su ɗaya da su Zahara. Inna ta washe baki. Kai madalla, kada ka ji komai, na ce maka za ka yi haka da yardar Allah, kawai ka yarda. Alhaji mai sauƙi ne idan na tashi ne. Usman ya ji daɗi ya shiga dariya. Sannan suka ci gaba da batun shirye-shiryen kai lefen yadda za a yi nan da kwanaki 2. Ya kama ranar Lahadi kenan za a kai lefen. Ya Usman tun ƙarfe 4 gidan yake cike da mata, daga 'yan uwan inna zuwa can ɓangaren su goggo. Ni ma na shirya tsaf cikin shadda ta fara ƙal Na fesa turare na, na sanya hula ta baka, na fito. Ina tsaye ina kulle ƙofa ne Bahijja da su Raliya suka zo wucewa. Raliya ta riƙe baki tana dariya. "O'o, irin wannan kwalliya haka ya Ahmad sai ina?" Na yi murmushi ina hararanta cikin wasa. An gaya miki ko kaɗai kuke da masoyan nan ne? A'a, suka faɗi haka tare da tafawa da dariya. Badariya ta ce, "Eh kam, lallai fa, wace gimbiyar aka sama mana ne?" To wai ma ina ruwanku ne? Yayana kenan, kada fa ka faɗa musu, ashe dai kawai akwai labari ko? Na ɗaga mata babban yatsa alamar hakan ne. Kada fa ki damu ƙanwata, akwai labari, bari dai na je na dawo, kin san mu 'yan matan nan ba dare ba rana. Na ƙarisa ina mai nuna Badariya da ido, suka yi dariya. Ta ce, "Au, lallai ma ya Ahmad, mu ne 'yan dare kenan. To sai dai mu mun kusa bar muku filin gidan." Na yi dariya ina riƙe baki. Au au au, lallai kam haka kika koma ne Badariya, ke ma kin fetsare kenan. Da gudu suka yi ciki suna dariya, ne ma dariya ne na fito kenan cike da nishaɗi. Direct ya Usman na nufa da yake zaune akan benci tare da abokinsa Abdulhamid. Ganin da na yi yana cikin fara'arsa ne sa na ji sanyi. Muka gaisa, na roƙi alfarmar ya bani makullin motar Abba. Ya dube ni daga sama har ƙasa, "Ina za ka ne?" Na shafi su mata ina murmushi. Abdulhamid ya dariya, "Baka buƙatar ƙarin bayani ai." Ga mamaki na kuma na ga sai ya dariya. Lalle fa aure da daɗi yake, domin kuwa ya fara canza halaye ya Usman tun bai kai ga bikin ba. Ya zaro makullin mota miƙo min cike da mamaki, na sa hannu na karɓa na yi godiya. Ai ban ƙara mamaki ba ma sai da ya zura hannu aljihu ya ɗauko kuɗi ₦2,000 ya miƙo min. To abin da ya subuto daga bakina kenan. Suka kalle ni. Usman cike da rashin fahimta ya ce, "Da aka yi mai?" Na yi murmushi na girgiza kai. "Babu komai, na gode sosai yaya, sai na dawo." Ya Abdulhamid ne yana faɗin, "To a gaishe ta." Na yi dariya kawai. Unguwar Hotoro na nufa kai tsaye, a nitse na shiga unguwar nan har ƙofar gidan su Hafsat. Sannan na faka, na ɗauki wayata da ke ajiye gefe na, na danna na kira ta. Ringin biyu ta ɗauka tana mai sallama. Na amsa, "Beauty, gani a ƙofar gidanku." "Ok ya mu, gani nan zuwa." Ba a fi minti 4 ba sai gata ta fito. Ta sha kyau kam cikin leshin nan nata orange, ta yafa mayafi kalar kayanta. Kasa ɗauki idona na yi daga kanta har na buɗe mota na fito. Ta kalle ni cike da murmushinta tana murmushi. "Bismillah," na maida mata da martani. Ta ɗauke kanta cike da kunya ta yi gaba, na bi bayanta har farfajiyar gidansu. Wani ƙaramin falo ta sauke ni na saukar baƙi. Bayan na zauna ta dube ni, "Ina zuwa." Ta kai ƙofa, na ce, "Jimana." Ta juyo tana murmushi. Na kalle ta ina jin wani wutar ƙaunata na ƙaruwa a zuciyata, wutar ƙaunarta. Sai ma kawai na kasa magana. Ta ɗan langwabar da kai, "Yayan mu kai shiru kuma." Na ɗan firgita na shafi kaina ina murmushi. "Ki taho mini da Nur." Ta ɗan yi dariya har haƙoranta suka bayyana, sannan ta juya ta fita. Ba jimawa sai ga yaron ya yi sallama yana tsalle-tsallensa. Na amsa ina dubansa yana dariya ya ƙariso. "Anti Hafsat ta ce na zo, kana nema na." Na ɗan janyo shi jikina ina masa murmushi. "Fine boy, fine Nur, haka ne? Ka san ni ko?" Ya sanya yatsa yana ɗan yatsa na ɗago haɓansa yana kallo na alamar tunaninsa, sannan sai ya dariya ce, "Eh, na taɓa ganin hoton mai kama da kai a wayar Anti Hafsat." Na yi dariya. Daidai nan ta shigo hannunta ɗauke da plate. Na ƙarisa dubansa a wayar ta kaga hoton. A razane na ga ta ɗago ta dube ni. Na tsare ta da ido, sai kuma ta yi ƙasa da kanta cike da kunya. Nur ya ce, "Eh mana, kullum tana nuna mini ta ce wannan shi zai zama mijinta ko Anti Hafsat?" Ya mai da maganar gare ta. Wani daɗi ya ratsa ni. Ta kalli Nur a fusace ta ce, "Ta shiga tafi sarkin surutu kawai." Na yi dariya a lokacin da Nur ya sanya gudu kenan, sai da ya je ƙofa ya juyo da ƙarfi ya ce, "Kuma har magana take yi da hotonka." Ya sanya gudu. Na ƙara sanya dariya. Ita ma rufe ido ta yi tana dariya saboda kunya. Na dube ta, murya na ƙasa ƙasa na ce, "Haka ne Beauty?" Ta kasa ce mini komai. Na yi murmushi na ce, "Ki magana mana, haka ne?" Nan ma bata ce min komai ba. Na share zancen. "To na same ki lafiya?" Ta kawar da hannunta daga kan fiskarta tana murmushi. Bata yarda mun haɗa idanu ba ta ce, "Alhamdulillah, ya su Zahara da Abba?" "Duk lafiyan su kalau, ya su Faruk da mamanmu?"
Ta amsa mini. Sannan na ce, baki yi mamakin gani na ba ne? Ta girgiza kai. Me yasa zan yi mamaki? Mun yi da kai dama za ka zo ai. Na jinjina kaina ina murmushi. Gaskiya ne, to kin ji daɗin gani na? Ta yi shiru ta kasa magana. Na ce, haba Beauty, ki dinga amsa min mana please, ki min magana da magana mana. Kina magana da hotona amma ni ne ba za ki da ni ba a zahiri, me yasa? Faɗa min mana, me kike cewa hoton nawa? Dariya ta yi ta ja mayafi ta rufe fuskanta. Na yi dariya. To ko sai a WhatsApp ɗin zaki mini magana? Ta gyaɗa kai da sauri. Na gamsu da wannan. Na ji Nur yana cewa kina ce masa ni mijinki ne. Da gaske kina fatan hakan? Wayyo Allah, wata irin kunya da ta cika Hafsat. To me za ta ce ma? Ko ƙarya yake yi? Na tambaye ta, ta kasa amsawa. Na sauke ajiyar zuciya na, na ƙara duban Hafsat. Jin da ta yi shiru ne yasa na kira sunanta. Kai tsaye yasa ta amsa mini. Kin san me ya kawo ni? Ta girgiza kanta tana mai ƙara jan mayafi. So da ƙauna. Na ba ta amsa. Sai da ta yi dariya kaɗan ta ce, yayanmu, yayanmu kenan. To wa kake so? Au, baki sani ba. Ta gyaɗa kanta duk da cewa ta sanin tana da son jin ta bakinsa ne. Wata Hafsat nake so, ‘yar Hotoro kwanan magi. Daɗi ya cika ta, ta kalle ni ta sakar mini murmushi, ta ɗauke kanta da sauri domin Hafsat tana jin kunya. Muka yi hira kaɗan. Batun gaskiya nake faɗa miki Hafsat, son ki nake yi da aure idan har kin amince kina so na. Shiru na yi, ni kuwa bana so na ji ina ma an yi shiru, sai kawai na ce, yi magana please, kada ki tashi na yi tafiyata. Ko dai na tashi na yi tafiyata ne? Nan ma shiru ya sa na ji raina ya ɗan soso, duk da cewa ina da tabbacin tana so na, amma na fi son ta furta da bakinta. Sai na ce, to za ki sanar da ni ta chatin? Ta gyaɗa kai da sauri. Na yi murmushi. Beauty kenan, kunyar ki na burge ni. Gashi kin ci kwalliya ba kaɗan ba, kuma kin hana ni ganin fuskan nan taki. Kada ki zama marowaciya mana. Ta ɗan yi dariya a hankali ta saki mayafin tana satar kallo na. Muka yi murmushi, sannan ta zuba mini lemun da ta kawo mini a kofi ta miƙo min. Na karɓa ina godiya na sha. Tun daga wannan ranar Hafsat ta ɗan sake, muka yi hira sosai kafin na tafi, har ma na ji bana son tafiya. Hakan ya sa ba mu ankara ba sai muka gama gariba, gari ya soma duhu, alamun dai rana ta faɗi. Hakan ya sa na miƙe ina duba agogo da ke ɗaure a hannuna. Kin ga kin zo kin makarar da ni, gashi magariba ta kawo kai. Ta yi dariya. Wallahi ne ma ban ankara ba sai yanzu. To me yasa? Na watsa mata tambaya. Ta yi kamar za ta yi kuka a shagwabance ta ce, oho, to yayanmu ka fiye tambaya wallahi. Wa ya koya miki shagwaba ne? Tun haɗuwar mu da ke kike mini haka. Na ƙara watsa mata tambaya. Ta dube ni muka yi dariya. Na ce, ki haƙuri da ni, wani sa'in akwai ni da tambaya kamar ɗan jarida. Ta yi dariya. Na yadda. Yauwa, to yaushe sai yaushe kuma? Nan da sati 2. Na ɗan zaro ido kaɗan. A haba, haba dai ke kuwa, so kike na mutu ko kuma nan da zuwa Juma'a zan dawo? Ba zan iya ba. Muka yi dariya ta taka mini. A nan farfajiyar gidan muka haɗu da Faruk, shi ma ya ɗan risina ya gaishe ni. Na amsa masa, fuska na a sake yana satar kallon Hafsat wacce take masa harara tana murmushi. Ya jinjina kai yana dariya, sannan ya cikin gida da sauri. Na dube ta, shine Faruk ko? Ta gyaɗa kai. Ƙwarai, ya aka yi ka gane shi? Kamar dai yadda kuka yi magana. Muka yi sallama da ita, kowanne zuciyarsa sai cike da nishaɗi nake tuƙi na. Wayata ta yi ringin, na ɗauka. Ba da masu ne. Ya dai mutumin, kana ina ne? Na yi dariya. Gane nan dawowa daga wajen Hafsat nake. Ba da ma sai dariya. Eh lallai, ka ce kana can kana soyewa, ka bar mu tsaye kofan gidanku. Cikin rashin fahimta na ce, kai da waye? Ya yi dariya a karo na biyu. Ni da Haidar ne, har mun jima ai. Ok, don Allah ku yi haƙuri, Hafsat ita ta ƙwace muku hiran. Ya yi dariya. Ɗan iskan duniya, to sai ka dawo. Ya kashe wayar, sai kuma ga kiran ya Usman a fusace so ma faɗa, wai ina ka je ka daɗe ne? Ina son fita da mota idan an yi magariba. Na ba shi haƙuri na ce gane nan yanzu a hanya, sannan ya kashe. Sanda na iso na kai masa makullin, har da ɗaki ya karɓa yana tsaki. Kai haka ake yi, sai ka ce ka je ka yi zaman ka. Na ɗan shafi kaina na ce a yi haƙuri. Ya miƙe shi ma, sai kawai kwalliya na ga yayi cikin shadda. Dariya ne ta ciyo ni, na gimtse. Ya harare ni lokacin da yake gyara zaman hularsa. Me ya faru kake dariya ciki ciki? Na girgiza kai da sauri. Haba, babu komai. Na yi wuf na fice na faɗa ta laddan yin alwala. Shi ma na san Dai hirar ya nufa. Ai babu abin da ya kai hirar da masoyi daɗi. A koyaushe burin masoya su gansu tare da juna suna hiransu, haka yake. Shi yasa ne ma nake son tawa gimbiyar. Gashi ta yi nisa da ni. Jin da ta yi antin nata ta shigo ɗakin ne yasa ta yi saurin miƙewa tsaye, fuskanta a ɗaure ta dube ta. Wai tun ɗazu na ce miki ki shirya, uban me kike yi? Kin zauna shashinci, gashi har Faisal ya iso ko? Zahara ta haɗiye kukan da ya taho mata ta soma shafa a fuskanta fauda. Antinta ta yi tsaki, kya jeje da kini bibinki da kumbiya kumbiyarki, duk abin nan naki na rantse miki duk ranar da na ji ko da wasa wai kina soyayya da ɗan iskan yaron nan sai na cire hannuna a kanki, sha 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 kawai. Ga ɗan uwanki nan Faisal a ce wai ki so wani, na gwammace ma shi ya zo ya nemi aurenki tunda ko babu komai ciki ɗaya muka fito da uwarsa. Amma ba wannan wanda bai tara ba, bai ba ma wani ajiya ba. Idan kuma kika ƙara mintuna kaɗan, ke minti 10 baki fito ba, wallahi sai na saɓa miki. Daga nan ta fice. Ƙwalla suka ciko wa Zahara a idanu. Idan kuma antin nan nata ta kwantar da hankalinta ma, ai ita kam ta haƙura da ya Ahmad. Ina amfanin wannan son maso wani, ya Ahmad ɗin ko kusa bata gaban shi, to kenan ita kaɗai take kiɗanta da rawarta. Sai dai kuwa ta san har abada ba za ta taɓa jin daina sanya Ahmad daga ranta ba, wanda asalinsa tausayinsa da take yi ne ma ya juye koma so. Ta shirya bata ko canza kaya ba, ta ɗauki mayafi bakar a bayan da ke jikinta ma ta yafa, fuskan nan nata a haɗe ta fito. Yana falon su suna hira da antin nata yayin da su Salisu suke kallon MBC 3. Ya zuba mata manya-manyan idanun nan nasa, ta ƙaraso ta durƙusa ta gaishe shi, fuska a sake ya amsa mata. Sannan ya yi wa anti sallama ya fito. Anti ta dubi Zahara, sauran kuma ki ki sakar masa fiska. Zahara bata ce komai ba, ta bi bayan Faisal a sanye. A jikin motarsa ya tsaya ya dubi Zahara, na san kin san dalilin zuwa na. Bari dai na faɗa miki da bakina domin ki tabbatar da cewa ba wai matsa mini aka yi na kawo kaina gare ki ba. Magana ta gaskiya, a gaskiyar lamari daman can na daɗe da ƙaunar ki. To sanin yadda zamanin nan yake a yanzu yasa nake jin tsoron tinƙaran ki, musamman ma yadda kike da rashin magana. To sai nake tunanin kamar idan na kawo kaina zaki wulaƙanta ni. Zahara ta ɗan yi murmushi ta girgiza kai, haba dai ya Faisal, ka san ko da wasa ka fi ƙarfin wulaƙanci a wajena, matsayinka na ɗan uwana. Ka kau da wannan ma. Ita dai Zahara shiru kawai ta yi tana jin sa, kasancewar yana da ban dariya wani sa'in, duk da ba son ranta ba takan yi dariya idan ya faɗi wata maganar. A daidai nan ne na zo zan wuce cikin gida, dawowa ta kenan daga masallaci, na hangi wata budurwa tsaye tare da wani a gaban gidanmu. Mamaki ya kama ni har ina cewa to yau kuma wace ce take zance ƙofar gidanmu? Sai da na matso sosai sannan sai na hangi Zahara. Ai sai da na ƙara buɗe baki ina duban su, kamar a mafarki nake ganin lamarin. Wato Zahara har ta isa tsayawa da saurayi. Na yi musu sallama ta juyo muka haɗa ido, da alama dai a firgice take. Ni kam ko a jikina na shige ɗaki. Sai dai har lokacin ina jin wani yanayi a jikina, to banda ma rigima irin tawa, ai Zahara kam ta isa aure, ballantana tsayawa da saurayi. Na ɗan ja tsaki, to ko ma dai meye ne, Allah dai ya zaɓa mata miji na gari. Sannan na ja wayata na hau danne danne, sai dai zuciyata babu daɗi, ban san dalili ba, duk sai na ji chatin ɗin ma ya fice min daga rai. Na ajiye wayar kawai na fito a sanye, har lokacin da suna tsaye. Ɗan iska zai lalata mini ƙanwa da soyayya, na faɗi haka a raina, sai kuma na yi wa kaina dariyar ƙarfin hali kamar wani taɓaɓɓe. A shagon idin nan ne na yada zango, muka gaggaisa da samarin da suke wajen, sannan ni ma na nemi waje na zauna. Idi da baya gani ya ƙyale ya dube ni, Amadu, yau kuma yar gidanku ce tsaye a zan take zance a nan? Na ɗan ja tsaki kana na yi dariya na ce ‘yan wajen su ma suna taya ni dariya. Idi, kai dai tsiyata da kai kenan, akwai ka da son shishige da son shiga abin da bai shafe ka ba. To ina ruwanka to? Samari suka yi dariya. Idi ya ce a'a, to ai abin da baka saba gani ba ne ka gan shi a yau. Dama tsaleliyar budurwa kamar Zahara a ce ta ƙi kula samari, ai an san da walakin. Ashe tsalelin saurayi take da shi. Sai ma ya bani dariya duk da cewa raina ya ɗan sosu. Na ƙara waigawa har lokacin suna tsaye, sai na ji raina ba daɗi. A daddafe dai na tsaya har sai da na ga ta koma gida, sannan na yi sallama da su Idi.
Na shige ciki da sauri, na cimma Zahara a zaure, na dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Ta juyo tana duba na, na lura dai har yanzu a firgice take, fuska ba walwala. Na ce, "Waye wannan wanda ya zo gurinki?" Ta dukan da kanta har ƙasa ta ce, "Ya Faisal ne, ɗan Goggo Mariya." Gabana ya faɗi, na murmushi. "Oho, na ɗauka wani ne daban. Ki ce dai da shi za a yi." Zahara ma abin ya bata haushi, ta yi shiru bata ce komai ba. Ganin da na yi ta yi shiru batun ne yasa na ce, "Shiga gida to." Ta wuce da sauri, sannan na buɗe ɗaki na shige, kwanciya na yi a gado. To wai me ya zafi ne da batun nan nawa? Ina ruwana ni ma, ai soyayya na na riga na gama yin ta. Kuma banda haka ma ai Zahara ta kai matakin da za a ce ta shiga gidan miji. Sai kawai na bar zancen, na kunna wayata kai tsaye WhatsApp na shige. Cikin sa'a kuwa na tadda mutumiyar tawa a online, har ma da message daga gare ta. Na buɗe na duba, "I love you." Na maimaita hakan ya fi sau nawa. Na miƙe daga kwanciyar da nake ina murmushi, wani sanyi ne yake ratsa zuciyata. Na yi mata sallama, bata ba da ɓata lokaci ba ko kusan minti 3. Na yi zaton bata online ne ko bata gani ba, sai kuma na ji ta amsa min, "Hafsat, na ga saƙonki, na gode." Ta aiko da kan aljani mai murmushi, sannan ta ce, "Ni ma na gode, ya ka je gida?" Na maida mata da martani murmushin nan, sannan na amsa, "Alhamdulillah, ke ma na barki lafiya?" "Alhamdulillah yayanmu, har yanzu ban kai a canza min suna ba, Beauty." Ta yi murmushi. "Me kake so na kira ka da shi to?" "Ki kira ni da yadda kike ji ana kira na, kuma ki kira ni da yadda kika ji duk ranki ta faɗa miki, ma'ana daidai suna daidai da matsayin da kika ajiye ni." Hafsat ta gyara kwanciyarta daga yadda take, tana mai jin daɗin hira da masoyinta, ta ce, "My heart, ya maka?" Na sa dariya na yi ajiyar zuciya ina mai jin daɗi, sai na gabata ban ɓata lokaci ba, tsayawa hira a WhatsApp kawai sai na kira ta. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga. Shiru ta bata ce komai ba. "Hello, kina ji na, Beauty?" "Ina jin ka." "Wai wa kike ji?" "Kai mana." "Ni ba ni da suna ne?" Hafsat ta miƙe tana mai da narkar da fuskanta, tana mai jin haushin tambayoyin Ahmad. Ala dole sai ta faɗi sunan da yake ra'ayi. Sai na tsinci muryata na cewa, "My heart." Na yi dariya saboda jin yadda ta kira kalmar kamar an shaƙe ta. Daga ji ai na san dole sai ta sanya na ce, "Sorry Beauty, na takura miki ko?" Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Ko kusa, kawai dai tambaya ce ba na son ta wallahi. Amma kin manta tambaya aka ce mabuɗin ilimi ce." "Gaskiya ne amma." Na yi murmushi. "Na ga saƙonki da kika turo, sai dai kamar yadda kika rubuta, please ki furta min da bakin ki na ji." Hafsat da take zaune ta sanya hannu ta rufe ido tamkar tana gani na, tana dariya kamar yana gabanta. "Au, dariya ma na baki?" Da ƙyar ta iya furta min, "I love you." Na ji matuƙar daɗi. A haka muka yi hiran soyayya da Hafsat. Motsin da na ji na shigowar ya Usman ne yasa na sallama da ita. Muna kwance na ji an kira ya Usman a waya. Na ɗan muskuta ina murmushi, a raina nake ji ina ma zan iya kiran Hafsat mu ma mu soye. Ga mamaki na kuma sai na ji ba da Firdausin nasa yake waya ba, wata ce kuma a Lagos take, dan har na sanar da ita, yana sanar da ita gobe zai taho. Abinda babu ruwanka sai ka ja bakinka kawai kai shiru, domin bana son shiga abinda babu ruwana. Wasu mazan ma haɗamammu ne wallahi, ba su da tabbas, ba su tsayawa a mace ɗaya. Ga dai wannan har ana shirin auren nan nashi da ita a satuttukan nan, amma yana sha'aninsa da wuta. Sai ma Firdausi ta bani tausayi, tun ina jin hirar nan nasu har bacci ya ɗauke ni. Bayan sati 3 biki bidiri fa ake ta yi, a kwana a tashi cikin hukuncin Allah har bikin ya Usman ya doso. Badariya ma ya zo da su Badariya. Gidanmu da ya fara cika da yan uwa na nesa da na kusa, hatta su Kubura yan gidan nan ba a gidan suka tare ‘ya'yansu, sai kuma an gama biki a gidan. A gidan Goggo aka yanke yin taron biki tun da dama an ƙirjin biki duk suna gidan. Ni ma shadda na kala 5 Abba ya ɗinka mini kamar ni ne angon. Ranar da aka yi ɗaurin aure ko muka ɗunguma gaba ɗaya muka raka angwaye cikin ciki domin gaida iyaye. Aka gaggaisa, sannan aka fito aka nufi nan ƙofar gidanmu aka shiga fito da abinci. Ɗaki muka shige tare da Badamasi muka zauna muna cin abinci. Na dubi Badamasi ina dariya.
Kai, mutumiyar taka ta zo fa. Ya ɗan jinjina kai bayan ya haɗe abincin bakin sai ya ce, ya aka yi ka sani? Na yi dariya, wallahi kuma, wallahi kuwa waya mu kai da ita. Yana murmushi ya dube ni yana jinjina kai ya ce, yau ba kanta. Muka tabke muna dariya. Da yamma ko muna tsaye a jikin motar Badamasi tare da su Haidar, hatta Bukar ma ya samu halartar ɗaurin auren nan. Ana ta hira sai ga Zahara da Hafsat sun fito, sai kuma wata Lubuna ƙanwar Faisal. Na kalle su gaba ɗaya, Zahara ta haskaka su saboda ita ɗin fara ce tas kyakkyawa, tana sanye da shadda ruwan hoda. Ita ma wajen nawa fa, ‘'yar wajen nawa ta yi matuƙar kyau cikin leshin ta baƙi mai kwalliyar fulawa jajaye. Ga wani ɗan ƙaramin farin glass da ke manne a idanunta. Aiko sai hankali na karkata kanta. Kafin na samu bakin magana tuni Badamasi ya sa baki ya kira su. Suka iso inda muke, suka gaishe mu, muka amsa. Badamasi ya dubi Zahara, ƙanwar mu, ya hidima? Kwana biyu ba a ganki ba. Zahara wacce take satar kallon yayanta Ahmad, wanda gaba ɗaya hankalinsa yana ga aminiyarta, ya yi matuƙar kyau kamar wadda aka ciro shi daga kwali, ta haɗiye kwallarta ta daure ta ƙaƙalo murmushi, wallahi ya Badamasi, ina nan sai a hankali kawai. Ni kuwa da nake gefe na san matsalarta, kamar yadda Ahmad ma yake nan duk kishi ya cika shi domin gani yake kamar dukansu sun zuba wa Hafsat ido ne. Da sauri na dubi Zahara, ina kuka nufa? Ta ɗan daure ta ce, can gidan bikin za mu koma. Na ɗan zaro ido, haka za ku fita da wannan uban kwalliyar? Lubna ta yi dariya domin ba laifi tana min mutunci idan ta zo gidan. Oh yaya Ahmad, kai kuwa ka san biki fa ake yi. Haidar ya ce, ƙwarai kuwa yar uwa, ai yar gari faɗa masa. Kuma kai Ahmad, yan mata idan ba su yi kwalliya ba ai sai a hankali. Kaga wancan mara maganar ta fi su iya kwalliya. Hayatu ya ce, to kai dai ka yi shiru, baka san halin, baka san hanzarin Ahmad ba. Suka yi dariya. Na yi murmushi na dubi Badamasi, zo mu yi rakiya Imam. Imam ya ce, au banda mu ke ta tsakiya, sai mun haɗu wajen dina ko? Ya ƙarasa yana dariya. Na san tsokana ce don su kular da ni domin dai Hafsat ce a tsakiya. Na juya ina hararsa, suka sanya dariya dukansu. A hanya ni da Hafsat muna daga baya, yayin da Badama suke gaba tare da Zahara wacce yake yi wa tsiwa, ita ko duk jikinta a sanye yake, tana faɗa ina ma akwai ranar da yayanta zai so ta, ko da ya san akwai asirin da ke zuciyarta da ta ji daɗi, domin ko banza ta samu ya kalle ta a mace ma. Na dubi Hafsat, ‘yan mata, me yasa kika fito da wannan mayafi haka? Hafsat cike da rashin fahimta ta dubi mayafin don ta ga inda aibinsa yake, amma babu laifi ya rufe mata jikinta tsaf. Ta dube ni a raunane, haba my heart, ina laifin mayafina? Na ɗan ɗaure fuska, amma me yasa aka fiye kallon ki? Wato ko a gida ma haka kike fitowa ko? Da sauri ta ce, wallahi ni ba na yawan fita daga ganin nan ma. Bikin nan ma sai da na faɗa maka, dan dai kawai Zahara da kanta ne ta kai mini IV. Da ba don haka ba ma babanmu ba zai bar ni ba. Na yi murmushi, to ya zaki dina ɗin? Ta yi dariya, zan je my heart, amma ba zan jima sosai ba, babanmu baya son na yi dare a waje. Na yi dariyar farin ciki, gaskiya Allah ya yi wa babanmu albarka. Na ji daɗi da yake kula mini da ke da tarbiyyarki. Yaushe za ki gayyato ni na gaishe shi? Duk sanda ka zo zan yi maka jagora har falon shi. Na jinjina kaina, to sai ka zo ɗin ko? So na zo to. Daidai nan muka iso ƙofar gidan. Zahara bata tsaya ba, tuntuni ta shige gidan da Lubuna. Badamasi ne suke tare da Lubuna. Ya ce, Malama Hafsat, Allah ya baki ikon riƙe amanar ɗan uwa. Hafsat ta murmusa tare da cewar amin. Bahijja ta fito riƙe da leda saboda tsabar hankalinta ya tafi wajen wani wajen, ko lura da mu bata yi ba ma. Cike ledar, tafke ledar kawai ne na ƙwace. Hakan ne yasa dolenta ta juya fusace za ta yi faɗa, ganin ni ne yasa ta yi dariya. La yaya, ashe kai ne? Ina inin ku? Muka amsa. Na yi dariya, hala halin nan naki dai har yanzu ba yana nan. Ta ce, wallahi yayana Yarima ne ya zo, yana can gidan Goggo DJ da yake ɗan yayan mijinta ne, shi ne fa kaga zan tafi. Badamasi ya ce, wai ai kuwa sai na ji ko yaushe kina maganan Yariman nan, don haka zan je na gan shi. Ina ne haka? Muka tuntsire da dariya har da Hafsat. Bahijja kuwa ta tsaida dariyarta cike da wasa tana hararar Badamasi, ka ji min ya Badamasi da neman rigima.
Yariman da zuciyata ke kaguwa, kowa ya fi kowane irin yarima a raina. Badamasi ya ce, to eh, lallai da gaskiyar ki. Wayanta ta yi ƙara, ta dube ni a marairaice, don Allah ba ni yaya na tafi, bana haka da kaifa. Na miƙa mata a lokacin da take duban Hafsat. Hafsat kenan, kuna bidirin ku ko? Ki dai kula min da 'ya'yana, domin babu irin lauye-lauyen so da kuma wadda bai kwantar da shi ba a zamanin nan na baya. Na yi kanta zanyo ta da gudu, ta ƙara gaba tana dariya. Mu ɗin ma dariya muka yi. Na dubi Hafsat, sai an jiman ku ko? Ta gyaɗa kanta sannan ta shige. Muka juyo muka taho. Badamasi ya ce, Bahijja, ba dai 'yar tsokana ba. Na yi murmushi, kai dai bari kawai, yarinya ai tana da gaskiya, ta gama rena ne. Lokacin da muka iso wajen su Imam, hira suke sosai, suna mana iskanci wai taɗi muka je. Nan dai muka ci gaba da hiranmu har sai da magariba ta kawo kai muka rabu da su, bayan na ba wa kowannen su katin gayyata zuwa wajen dina. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ahmadu, wato labarin Ahmad. Bayan sallar isha'i ne ma na tashi na wanka, na shirya cikin gogaggiyar shadda ta kala sararin samaniya, kamar dai yadda aka ce zai kasance shigar maza. Na sanya bulun hula ta zanna bukar, na wanke fuskata kawai, na murza farar fauda, ina yi masa dariya. Kai dai sai ka ce wata mace. Shi ma yana haka, mene na sanya fauda kamar mace? Au, kai ba baka san wasu maza ma har da jambaki suna sawa ba? To ai yawancin yan fim ɗin nan da ka gansu ana shafa musu fauda, ire-iren fina-finan Indiya ma wasu har da jambaki ake sanya musu da yar jagira. Nan muka yi dariya. Na ce, to Allah ya kyauta, amin. Dai suka haka sai da muka gama shirin nan aka rufe min ƙofar, domin dai angon nan, angon gidan abokinsa Abdul Hamid ya shirya tsab, daga nan ne zai tafi. Motar Abba na karɓa muka nufi can. Babban gida ne, motoci na jibgi, ga 'yan mata an yi kwalliya cikin pink da leshi mai adon bulun fulawa, kowace na ji da kanta. Muka tsaya lokacin da nake kiran Badamasi ya taho. Ya ce, gani nan yanzu nake shiri. Oh, ke sai ka zo. Na ajiye wayan. Bukar ya zo ce, da Allah ka taho mana da wannan kanwar taka ta zo mu tafi da ita. Na ɗan harare shi, me kake nufi? To yayi murmushi, haba abokina, ai kai ma dai ka je gana ai. Wallahi yarinyar ce ta burge ni ko don nutsuwarta. Na yi murmushi, raina ɗan so su. To ai an mata miji a gida, sai kuma haƙuri. Ya ce, to kai ne mijin kenan? Na ja tsaki, idan ma hakan ne ba zan ƙi ba ai Zahara, sai dai kawai mutum ya yi hamdala. Ka san so daban yake, idan kana yi kana yi, idan baka yi baka yi. To ni aminiyarta nake so. Bukar ya yi murmushi, ni kuwa sai nake gani kamar ita ɗin ma kana son ta, ganin yadda ka bi ka damu da lamarinta. Na harare shi, idan dai damuwa da ne da lamarinta, lallai kuwa idan damuwa da lamarin mutum shine so, to Bahijja ma son ta nake yi. Dan Allah kada fa ka dame ni da wannan zancen. Yayi dariya, to Allah ya baka haƙuri mutumina. Na zaro wayata na kira Hafsat, ta ɗauka. Beauty, kuna ina ne? Cikin sanyin murya ta ce, ga mu nan mun fito. Na ɗan hurga idanuna sai na hango ta tsaye tun daga nesa take hasko mini ido. Na yi murmushi, na hange ta, taho gaba gani kusa da bishiyar ɗin nan. Muka haɗa ido da ita, ta kashe wayar. Na dubi Bukar, malam sai ka koma gidan baya ai. Bukar yayi dariya ce, au, abin ma haka ne? Na yi dariya, haka ne mana, waye zai so ba zai so zama da masoyiyarsa ba? Can kuma Hafsat ta dubi Zahara, wacce ita ma ta yayi kyau har ta gaji da kyau. Ga ya Ahmad can ya ce mu je. Zahara ta ɗan ya mutsa fuska, guje mana, motar ya Faisal fa zan hau. Hafsat ta dube ta da kyau, ta dubi Zahara da Lubna, suka yi dariya. Lubna ta ce, eh lallai soyayya daɗi, ashe haka ya Faisal ya samu shiga amma ake wani shan kamshi. Zahara hararanta kawai ta yi, ta ɗauke kai domin duk haushinsu take ji, wani irin kishi ne ke addabarta. Hafsat ta yi dariya ta ja hannun Lubna, to wai ashe shikenan ai sai ki taho. Zahara ita ma ta yi gaba saboda hango motar Faisal da ta yana ƙoƙarin fakin. Bukar yana dariya ya buɗe gidan gaba ya fito daidai lokacin da Hafsat da Lubuna suka iso. Na buɗe mata gaba ta zauna, Lubuna ta zagaya ta shiga baya. Numfashi na ne ya ɗan ɗauke.
Na 'yan sakwanni ina duban Hafsat, ita ma sai a lokacin ta saci kallona. Ta sakar min da wani irin murmushi mai ƙara mata kyau. Ai ko sai na ji na fara fita daga hayyacina. Bukar ne ya katse ni. To malam, ai sai mu je ko? Mu je mana. Wayarka tana ta ringin ma ka tafi wata uwa duniya. Muka sa dariya dukanmu har da Lubuna. Ita kuwa Hafsat kunya ce ta rufe fuskanta. Ba da masu ne ke sanar da ni ya kama hanya. Na ce ni ma gani nan. Sai bayan da na ajiye wayar ne na lura da babu Zahara. Na ɗan ɗaure fuska, Lubuna ina Zahara? Lubuna ta yi dariya ta ce, yau wai tana motar masoyinta. Wa kenan? Ya Faisal mana. Na yi shiru sai na ja tsaki na ja motar muka tafi. Bayan na ware mana na sake mana waƙar nan ta Hausa, Jinin Jikina, wadda mawaƙin nan shahararren mawaƙin na yi, wato Umar M Sharif. Wajen fa a cike yake dam da 'yan uwa da abokan arziki. Hakan kuwa aka fara shagali, ba na mutum ɗaya ko biyu ba, har mutane uku. A babban ɗakin taro ne fa aka fara taro. Gayu kala-kala sun cika wajen. Can gefe na hangi da masu tare da mutanensa. Na ƙarisa gare su bayan na ce Hafsat ta jira ni. Muka ƙara gaisawa. Lokacin da angwaye da amare ba su iso ba muka ɗunguma sai taron. A taron kowa ka gani ya takare cikin anko gaba ɗaya. Mazan wajen kalar bulun shadda ne gare su, yayin da mata suka yi shigar fin na leshi mai adon bulun fulawa. Can kuma sai na hangi Zahara tare da Faisal. Cikin sa'a muka haɗa ido da ita, sai ta fara janye idanunta. Sai na ƙara mamakinta, wai Zahara ce take ɗauke kanta daga kallona? Na lura ma kamar tana cikin damuwa ne. Maganar Hafsat ta katse my heart. Ya ka tsaya? Na juyo ina dubanta ina murmushi. Muka jera da ita muka shigo wurin sai ka ce tagwaye. Bayan an zauna babu jimawa sai ga angwaye sun iso, suna suma da kalar shigar su kenan, sai dai nasu tsadaddu ne, kowannensu ya haskaka tare da amaryarsa. Ana cikin gabatar da shirye-shirye kuwa da aka yi, Hafsat ta ce, "My heart, ka ga baba ya kira ni har sau uku, zan tafi." A tsorace ta miƙe, ni ma na miƙe ina mai canza fuska cike da tausayin kaina. Na ce, "Yanzu haka zaki tafi ki bar ni maraya?" Ta yi dariya ta ce, "Ai kai ne abin ji, kada ka samu wata ka mance da ni fa." Na yi dariya, ai ni da kaina zan kai ki, kada ma ki damu. Ban ga wacce za ta iya tsotse mini ido ba bayan ke. Ta yi murmushi. Lokacin da muka iso daidai setin su Zahara, ta sunkuyar da kanta, "Ƙanwata, zan wuce, ina yi ne?" Ta gaida Faisal, ni kuwa na miƙa masa hannu, yana wani ɗauke kai, na watsar da shi gefe. Ita kuwa Zahara ban kalle ta ba ma, na yi gaba na bar su tare da Hafsat. A mota suka iske ni, na buga wa Hafsat, na buɗe wa Hafsat ta zauna. Zahara kuwa ta ce, "Na gode Hafsat, sai mun haɗu a school." Na dubi Zahara da sauri, "Zo mu je ki mini rakiya mu dawo yanzu." Shiru ta yi, Hafsat ma ta sanya baki, sannan ta buɗe gidan baya ta shiga. Daga fuskanta na gane cewa bata so haka ba ko a jikina, domin dai hakan ya fi min da dai kawai ta koma wajen Faisal. Na ja muka tafi. A mota ma shiru kawai ta kamar bata ciki. Ni da Hafsat muna ta hira. Zahara ta kai ya biya ishe ta, kuka kawai take yi ciki ciki, ba ta son mu je ta. Dama ta san wulaƙanta ta ya Ahmad yake son yi, yayi niyyar yi, shi yasa ya matsa mata ta biyo shi. Zuciyarta da farfasa take, ta kwantar da kanta jikin motar tana lilo, ta ji ƙirjinta na zafi. Haka har muka iso. Nan ma na dubi Zahara, "Ƙanwata, minti 2 please." Ban jira amsar ta ba na fito. Sai da muka yi sallama da Hafsat sannan na shiga. Na dubi Zahara cike da wasa na ce, "Ƙanwata, ki dawo gaba mana, kada a tashi taro muna nan a nan kinzi." Ta share ni na sake magana, sannan na fito na shiga na ja mota cike da nishaɗi. Na juyo ina cewa, "Saurayinki zai neme ni, zai neme ki ya rasa, ba zai ji daɗi ba." Ta yi murmushi bata ce komai ba. Sai lokacin na lura da yanayin fuskanta. Kafin na yi magana wayata ta yi ƙara, ba da masu ne ke tambayar ina nake. Na ce, "Gane nan dan Allah yanzu nan." Na sauke Hafsat ne a gida, muka yi sallama. Lokacin na dubi Zahara, "Me ya faru ne? Tunda muka taho na lura da ke kina tare da damuwa." Ta yi shiru, gaskiya ba za ta so ya gano halin da take ciki game da shi ba, don haka, "Babu komai wallahi ya Ahmad, kwana biyu bana jin daɗi." Na yi murmushi, "Allah sarki, Allah to ya baki lafiya," ta amsa a hankali da amin. Ko da muka koma ana cin abinci, ina ganin Faisal ya watso mini wani mugun kallo. Na ɗauke kaina ina murmushi Domin ko banza na nuna masa isata. Na nufi can wajen su Haidar, sai kuma na hangi Badamasi da wata budurwa ana ta hira. Na zauna ina duban su, ashe mutumin nawa Allah ya yi suka yi dariya. Kabiru ya ce, "Eh to, mu kan dai ba za mu kula kowace budurwa ba, kada labari ya je kunnen 'yan matanmu su ce sun fasa auren." Muka ƙara yin dariya, haka aka watsa taro daga kowanne dai yana jin daɗi da nishaɗi. A gefe guda, anti ne a fusace ta dube ta, "Don ubanki ba na gargaɗe ki kada ki ƙara shiga harkarsa ba, shine har ma da barin ɗan uwanki ki hau motarsa, to uwar gidan idan uwar wa kuka je?" Zahara ta ɗago kanta ta dubi anti. "Hafsat fa muka kai gida." Anti ta harare ta, "Wallahi idan baki fita hanyar yaron nan ba sai na koya miki hankali. Duk kafa kafa da nake yi kada uban ke ji batun nan ya ce zai muku auren zumunci, amma ke dan iskanci sai kin nuna wa duniya kina son sa ko? To ki yi azamar canza tunanin wannan tunani naki ba mai yiwuwa ba ne wallahi Zahara, ki kiyaye ni." Zahara dai kuka kawai take yi. Kwana 3 da bikin ya Usman ya koma Lagos da matarsa ranar Alhamis wajen ƙarfe 3. Na yi niyyar kai wa kawu ziyara ne, shine da yake unguwarsu mahaifiyata, a can danginsu suke da zama. Mahaifinta kuma wato kakana Malam Iliya ya jima da rasuwa tun mahaifiyata na raye. Hakan ma kakata wacce ta haife ta da kuma kakana wadda ya haifi mahaifina Malam Yahaya, shine sunan mahaifin babana Malam Muntaka, yana da mata biyu. Uwar gidansa Goggo Basira tana da 'ya'ya biyar, ɗanta na farko Murtala, sai Lawan, sai kuma Shamsu, sai Hamza mai sunan manya, da kuma autarta Yahanasu ake kiranta da Yaha, sai kuma amaryarsa Goggo Fatima tana da 'ya'ya uku. Abba wato Mudi shine babban ɗanta, sannan kuma sai mahaifina Muntaka, sai kuma autarsu Dije. Malam Yahaya malami ne babba ta fannin addini, shine headmaster a wata makarantar Islamiyya, yana ba wa 'ya'yansa tarbiyya daidai gwargwado. Babban ɗansa Kawu Murtala ya kasance mai son kasuwanci ne, hakan ya sa ko da Malam Yahaya ya yi shawarar sanya yaransa maza kaɗai a boko, ya ce shi san ba zai yi ba. Ba a takura masa ba, ya faɗi hakan ne da dalilin sai faɗa harkan kasuwanci, inda tsaron shagon wani Bayarbe ne a nan Sabon Gari yake kula da shi. Shi kuwa Abba ya fi su murna da wannan magana ta malam, domin ba shi da burin da ya wuce ya gan shi a aji yana ɗaukan darasi. Gaba ɗayansu sun yi murna da haka, ba kamar Abba ba da ya fi su ƙaunar karatu. Iyayensu kuwa ba su damu da hakan ba, domin ba su takura musu akan lalle sai sun yi abin da ba su so ba, suna da yi musu addu'a ne idan za su yi kuwa shi kenan. Malam Yahaya bai da ra'ayin ‘yarsa mace ta yi karatu, a cewarsa aure shi ya fi ga ‘ya mace wadda za ta samu fannin Arabi kawai ya wadatar da ita gaba ɗaya. Sai dai aji ɗaya na firamare aka tura su, karatu kawai suke yi sosai. Sai dai da kwanaki suka soma ja ne shi ma Kawu Hamza ya taɓure kawai ya bar zuwa, don ko an tura shi sai dai ya gudu wani waje shi da abokansa mai aikin kanikanci ya zauna. To shi ma sai Malam Yahaya ya tsige shi aka bar shi. Kawu Lawan kuwa da Shamsu da kuma mahaifina da Abba su ne suka ba da himma wajen koyon karatu. Cikin hukuncin Allah har suka gama firamare, suka gama secondary school, amma sai Abba ya fi su kyakkyawan takarda. Hakan ne ya sanya shi ya shiga aji biyu a secondary school yayin da suke aji ɗaya. A lokacin da aka aurar da Goggo Yaha da kuma Goggo Dije. Goggo Yaha tana da shekaru 13, ita kuwa Dije tana da shekara 12. Babu daɗewa shi ma Kawu Murtala ya yi aure da Nafisa Nafi. A nan babban filin tsakar gidan nan aka gina musu ɗaki, inda ya kasance a tsakar gidan nan kuwa inda aka musu da komai da komai, gini ne na kowa da kowa. Bayan bikin nan da wata ɗaya da watanni 7 kuwa ciwo ya kama Goggo Basira. Hankalin kowa ya tashi matuƙa, domin kuwa an rasa gane kan ciwon nan da ke damunta. Magungunan gargajiya aka yi ta bata. Abba ne ke yawon cewa a kai ta asibiti, amma fa malam ya ce ba za su je asibiti ba, ba za su yi abin da Allah bai yi ba. Don kanta Goggo ta ce ta gaji da wannan matsalan, gwanda ta je asibiti ta gani. Goggo Fatima ta dubi Malam Yahaya, "To malam, tunda mai ciwo ta ce a je asibiti, a je mana a duba ta, ita kaɗai ta san me take ji a jikinta." A lokacin ne ya amince aka ɗauke ta aka je asibiti. Ciwon naƙuda gare ta har ya ci ƙarfinta, nan ta yi ta aka yi ta faɗa akan me ba a kawo ta da wuri ba. Daga ƙarshe dai ya ba da Aka bata gado, Goggo Fatima ke kwana a wajenta, sai kuma wata ƙanwar Goggo Basira. Satin su ɗaya Allah ya karɓi a barsa. Sun ga tashin hankali ƙwarai da gaske. Koyaushe idan gidan suke, idan ka je yi musu gaisuwa, kamar a ranar ta mutu. Goggo Fatima kuwa kanta kawai ita kanta ta ji mutuwar, kasancewar zaman su suka yi na aminci da gaskiya tsakanin su. Malam Yahaya shi ma har rashin lafiya ya domin mutuwar gidan uwar gidan nan tasa ta girgiza shi ƙwarai. To ai sai da aka yi watanni 3 sannan suka samar wa kansu nutsuwa, suka amince akan cewar wanda ya mutu ya mutu, ba zai dawo duniya ba kenan. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah mai tsara lamura. Abba da ya kammala karatun sakandiren sa. Malam Yahaya ya ji daɗi, musamman ma yadda Abba ya sha yabo wajen malaman su na makaranta saboda tsabar hazaƙansa da ƙoƙarinsa. Da farko Malam Yahaya ya ƙi amincewa da ci gaban karatun Abba, amma ganin yadda kowane malami ke cewa kada ya hana Abba ci gaba da karatu, yadda ya ƙyale shi ya wuce BUK yana karantar business, inda shi kuwa mahaifina shi ma daga sakandare ya ce ba zai ci gaba ba, kamar haɗin baki. Su kawo Lawal su ma suka dire karatun, kowannensu ya faɗa kasuwanci. Shekara 3 da fara karatun Abba ya auri Inna Salamatu, ita ma 'yar garin Kano ce. Ta gama karatunta na secondary school. A ra'ayin mahaifinta sai dai ta yi aure. Sun haɗu da Abba ne a sanadiyar wani yayanta Alhaji Yusuf, wanda ya kasance abokinsa. Soyayya ne ta yi nisa tsakaninsu da Abba. To lokacin kuma sai mahaifina ya bullo da batun aure. Abba ya so ya bari sai ya ƙare karatunsa, amma yanda mahaifinta ya buɗe wuta na aurar da ‘yarsa da yake son yi ne, idan bai shirya ba ya ba ma wani kawai wuri ya aura. Hankalinsa ya tashi matuƙa, ya samu malam da batun. Malam ya bashi shawaran ya ajiye karatun ya yi kasuwanci. Hakan ko yayi, domin a lokacin duk yanda ya so in na gani yake yi, komai zai iya bari a kanta. Cikin ikon Allah ko Allah ya dafa masa ya soma kasuwanci, saro ɗan kunne da sarƙa a nan cikin kasuwar Kano kuwa yake sayarwa. Shi ma dai a nan ne kuma aka yanka masa fili ya gini irin na kawu Murtala, ya sanya Inna Salame. A lokacin matar Nafi ta haifi ‘yan biyu duk mata, amma Allah bai yi sun kai wani lokaci ba suka rasu. Ta ƙara samun wani ciki, shi ma ta yi ɓarinsa yana da wata 4. Goggo tana kula da su gaba ɗayansu, ta ɗauke su abu ɗaya. Ba ta nuna bambanci tsakaninsu da 'ya'yan cikinta, hakan ne yasa su ma suka ɗauke ta tamkar uwa. A shekarar da aka auro Inna Salame ne ta haifi yaronta namiji, wato ya Usman kenan. Yana da watanni 4 a duniya aka yi bikin mahaifina da mahaifiyata Safiya, wacce ita ma ya haɗu da ita a nan wannan garin. Ita ce babba a mata a gidansu, sannan Anti Aisha mai binta, sai babban yayansu kawu Buhari da kuma masu bi masu kawu Hassan da kuma kawu Usaini. Lokacin da aka haɗa da na kawu Lawal da matarsa Kubra wato Larai, sannan kuma kawu Shamsu da Ladi da kawu Hamza shi ma da matarsa Sadiya Halimatu. A lokacin kuma Malam Yahaya ne ya tashi daga gidan gaba ɗaya ya koma wani gida, gidan haya da suke kallon su, saboda ya ce da kunya ya zauna da su. Na aka mai da gidan mai ɓangare 5, kowanne da nashi. Zama suke yi na jin daɗi da walwala, babu abin da basu suka rasa. Mahaifiyata ta kasance mai haƙuri sosai, ko kaɗan ba ta da hayaniya. Tun zuwanta tana matuƙar ƙoƙari wajen yin biyayya ga matan yayun mijinta, wato Inna Salame da kuma Nafi, amma su kam da gayya suke sanya ta cikin wahala, sai dai ta ini tana aikin su. Su Larai kuwa ba su da ikon sanya hannu a nan, Inna Salame za ta hau sababi. Kyawunta duk shi ya fi tsole musu ido da iya girkinta da tsaftanta, domin a ranar girkinta idan ta gama komai na wajen za ka gan shi fes-fes, kamar dai yadda Dije ta labarta mini. Jin su sam jinin su bai haɗu da nata ba. Inna Salame da Nafi. Nafi ma ta fi shigewa Inna Salame saboda kwaɗayin abin hannunta, kasancewar ita ɗin mahaifinta yana da rufin asiri daidai gwargwado. To shi ma mahaifina haka ya ta baiwa mama na haƙuri, haka ta shanye komai. Abin Allah har mahaifiyata ta yi shekaru 2 bata haihu ba, lokacin su Larai sun haihu. To a nan ɗin ma sai abin nan ya yi gaba, suka yi ta mata, suka sa mata ƙahon zuƙa, ba dama ta motsa, za su bi ta da habaici. Larai kuwa sai ta zama munafukar cikinsu. Idan mama na bata nan ta zauna su yi ta yi da ita, idan ta dawo ta nuna ai ita mama na kawai take yi, duk da ta san hakan ma, amma ko kusa bata damu ba. Ladi kuwa ba Ba ta da yawan magana, sai dai kawai ta ina a ɗaki, bata damu da fitowa tsakar gidan ba ma a yi hira. Ita kuwa Sadiya sai kawai ta zama aminiyar mamana, kowace shawara tare suke yinta. Lokacin ne kuma Allah ya ɗauki ran Malam Yahaya sakamakon hatsari da ya yi a hanyarsa ta dawowa daga makaranta. Nan ma an ji mutuwarsa ƙwarai da gaske kafin a hankali ya nitsa. Haka lamura suka yi ta tafiya. Inna Salame ta ƙara haihuwar ya mace, wato Kubra, yayin da Nafi kuma ta haifi ɗa namiji, aka sanya masa sunan Malam, wato Yahaya, suka ce masa Baba Ƙarami. Rayuwar mamana kuma ya kasance cikin matsi daga Inna Salame, sai kuma Allah ya ta buɗa wa Abba har ya yi gininsa na zamani sosai. Flat house ne mai matuƙar kyau, mai ɓangaren mata biyu sai kuma ɓangarensa, sannan ɗakin zaure ciki ɗaya na gidan. Kowa yana masa murna. Inna Salame kuwa aka shiga ji da kai ana ɗagawa, habaici kala-kala take watsawa a lokacin, hatta da Nafi suke cin mutunci da suke cin mutunci ba ta raga mata. Lokacin ne jikin Nafi sai sanyi, ta ja da baya da ita. Suka tashi daga wannan gida sai da ta sha jinin jikinta da ta ga Abba ya yi gini ne na mata biyu. Ko da ta tambaye shi bai ɓoye mata bai sanar da ita aure zai yi. Ai kuwa farin cikin komawa sabon gida sai ya gushe a wajen Inna Salame. Haka ta yi ta ruwan bala'i ga tsohon cikin Abida da take da shi, amma ko tunanin hakan bata yi ba. A ƙarshe dai Abba ya kora ta gida, ce ta tafi, ya gaji, baƙin ciki kamar zai kashe ta. To da yake lokacin fushi take yi ne yasa ta yi zuciya ta bar gidan abinta. Bayan tafiyarta ne kuma da kwanaki 2 aka ce ya rasa sukuni, ya biya rame, ba shi da walwala. Yan uwansa suka damu sosai, sai ya shiga ziraya gidansu. Inna Salame ta ce fir ba za ta koma ba. A gefe kuwa daɗi ne take ji yadda take gasa shi kawai. Sa'ad da ya turo Dize, ta roƙe ta, ta yi murmushin mugunta, ta ce da Dize kenan, "Kina zaton ɗan uwanki ya isa ya rabu da ni ne ya zauna lafiya har ya samu damar auren wata? Wallahi wannan ƙarya ne. Ni kaɗai ce zai zauna da ni, ni kaɗai zan zauna da shi, banda kuma wata 'yar iska da ta isa ta zo gidan nan." Wannan shine furucin da Dize ta furucin da Inna ta yi wa Dize, Inna Salame ma ta yi a gare ta. Lokacin kuwa ai kuwa gaskiyarta ta gani, domin kuwa ko da kawo Murtala ya maganar batun kuɗi da za a kai gidan wacce yake so, ‘yar wani mai unguwa ne mai jidda ce, ya ce ya fasa ba zai ba. Da ƙyar dai suka shawo kan Inna Salame, ta ce za ta idan ta haihu za ta dawo. Ya Usman yana hannun Goggo, yayin da Kubar ke wajenta tana haihuwa. Haihuwa kuwa da kwana 40 ta dawo gidan tana mai jin nasaran da ta yi. Haka zancen aure ya watse, Abba ya manta da batun aure, sai haƙuri aka ba wa iyayen Mai Jidda. Cikin hukuncin Ubangiji mamana ta samu ciki, zo ka ga murna wajenta da babana. Haka ya kasance, ko ofis idan ya je hankalin shi yana gare ta. Cikin yana da watanni 7 babana ya rasu, ba shi da lafiya. Lafiya lau ya bar kasuwa, a hanya zai shigo mota ya dawo gida, sai kawai aka ga ya kife a wajen, ashe rai ya yi halinsa. Allahu Akbar. Mahaifiyata ta shiga matsanancin tashin hankali ba kaɗan ba. Goggo ko sai da ta yi rashin lafiya na kwanaki ita ma har aka fidda rai da ita. Cikin hukuncin Allah kuma ta warware. Abba ma ya shiga wani hali na rashin ɗan uwansa wanda ya kasance kamar amininsa, domin duk wani abu da zai yi yana neman shawaran babana, yana cewa Muttaka, "Kai ne ƙanina, amma fa kamar ya fi ni hankali da hangen nesa." Mamana haka take jin duniya ta yi mata zafi sosai, ta koma gida. Goggo ta ce san ba zai yiwu ba ta zauna ta yi ta kaba a ɗakinta. Anti Aisha ce ta zo ta zauna wajenta har ta fita ta kaba. Nan ma dai Goggo ta yi ta bar ta, ta yi ta roƙon arziki ta zauna wajenta har ta samu miji ta yi aure. Hakan kuwa mamana ta zauna tana renon cikinta. Duk ranar da Inna Salame ta zo gidan kuwa sai ta shiga uku da iya yi kala-kala da take mata, jefa mata da habaici. Mamana bata taɓa tanka mata ba. Sai kuma wata sabuwa Abba ne so ma kula da lamarin mamana sosai. Duk sanda ya zo gidan nan ma dai nan aka samu wata munafukar ta isar wa Inna Salame. Ya rantse ba shi ba son mamana yake ba, kulawa ce kawai saboda kwaɗayin da ya gani na gudan jininsa. Wannan ma ta ƙara sanya wa Inna Salami tsanar mamana. Goggo ce ta shiga zancen ta ce, "Haba Ya bar zuwa kawai, domin kuwa abin ya soma isanta. Duk sauran 'yan uwansa babu wadda ake jin wani abu a kansa shi da iyalinsa kamar yadda ake jin tashin tashina irin na Abba. Mamana kuwa tana yawan keɓewa ta yi kuka ne ta ƙoshi. Ita dai gashi dangin miji na ƙaunarta, amma bata san me ta tsarewa wancan fatakalar banziyar matan ba. Anti Aisha ta yi aure lokacin kuma tana yawan zuwa wajen mamana, tana ɗebe mata kewa koyaushe. Mamana ba ta da buri sai dai ta haihu lafiya ta ga mai kama da mijinta. Anti Aisha kuwa takan yi mata dariya da addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Ana haka wata ran kuwa ta tashi da naƙuda a zababbiya har sai da ta galabaita. Ganin dai ta ɗauki lokaci bata haihu ba ne suka yi asibiti da ita. Bayan haihuwanta Allah ya sauke ta lafiya. Tana haihuwa Allah ya ɗauki ranta, babu wadda bai ji mutuwan nan ba. Daidai nan ne inna da ke mai riƙiyarta ce sai da jikinta ya sanyi. Bayan an share makoki, Anti Aisha ta ce za ta ɗauke ni. Nan Abba ya turmune ce sam shi zai riƙe ni. Da ƙyar aka rarrashe shi ya yadda ta karɓe ni, ta shayar da ni har na yi wayo. Ta tambayi izinin mijinta, ya amince da haka, ta tafi da ni. Ina da shekaru 3 Abba ya karɓe ni. Inna Salame ba ta son hakan domin ƙiri-ƙiri ta take nuna tsana a gare ni. Wata rana ma kwana zan yi a waje ga sanyi da ake fama da shi a garin, amma ko kusa babu tausayi. Ya Usman shi ma haka na zame masa bawa, komai ni nake masa, sharan ɗakinsa da sauran abubuwa dai. Lokacin da nake da shekaru 10 ga su Anti Abida ita ma haka za su sanya ni a gaba da aiki. Ban isa na ƙi ba ko kuma na ƙi musu wani abu. Cikin ikon Allah kuwa mai yadda ya so mai mulkar bayansa, rana ɗaya Abba ya ce aure zai yi. To fa Abba ya ɓallo wa kansa ruwa sosai. Amma kafin nan saboda ƙarfin addu'a da Goggo ta yawaita yi don ta kuma lura da yanayin nan don ta raba ɗanta da yanayin da yake ciki, da ya rantse inna bata yi nasarar hana Abba aure ba. Ya auro Anti Amarya ne ya kawo ta gidan. Zuwanta bai da wuya ba, bai samu sauƙi daga wannan halin matsin rayuwar da suke ciki ba. Nema haka sai dai abin da ya ƙaru. Aka yi auren Kubura da Abida suna aji ɗaya a sakandare, ba su ƙarasa ba suka ajiye saboda kwaɗayi irin na innansu. Ta aurar da su ne ga 'ya'yan masu rufin asiri. Shekaru na 11 a duniya aka haifi Zahara. Tun sanda aka haifi yarinyar nan ta shiga raina, haka kawai na ji ina ƙaunarta, ko don babu wani yaro a gidan ne oho. Duk da a shekarar ne Abba ya canza mini, sai kawai ya zamana ina girma ina gama firamare inna ta hana na koma makaranta. A cewarta ni yaro ne har yanzu ba ban kai a sanya ni a secondary school ba. Ita kuwa Mariya tana aji 2 a firamare. Abba ya ba da goyon bayan haka. A lokacin sai abin da inna ta gindaya masa to hakan za a yi, doshi ko ba yadda zai ko anti sai da ya kasance tana tsoronta, shi yasa bayan haihuwa ta tattara ta tafi gidan iyayenta don wanka. Na zama maraya sosai, duk wani aikatau ni nake yi yayin da ƙanwata Mari yake zaune. To a lokacin kuma na sake zuwa wajen Abba mai gadi. Nan ne kuwa na zama wani sa'in muke kasancewa tare da shi, muke cin abinci idan gidan sun hana ni. Wata ran ma da kuka zan je masa in faɗa masa in na ta ke ni ko kuma Anti Amarya idan na taɓa mata ‘yarta. Haba, baba mai gadi zai rarrashe ni ya bani haƙuri, ya nuna mini su ma iyayena ne, na dinga haƙuri da abin da za su yi. Haka rayuwata ta dinga dungurawa, ina ta garare har na kai ga haka. Akwai son da ba zan taɓa manta ba, in na ta aike ne na zub da kuɗin. A ranar duka ta yi mini ba kaɗan ba, na ci duka kuma bata ban abinci ba. Ga baba mai gadi baya na, ya tashi aiki saboda lokacin su biyu ne suke gadi. Sai gidan kakarmu na je na ci abinci. A lokacin ne cikin hikima irin tasu ta manya ta tambaye ni yadda nake zaune a gida. Na zayyana mata komai, sai kawai ta fashe da kuka tana salati. Hakan ne ya jawo hankalin 'yan gidan suka soma jiwowa. Kowannensu ya shiga tofa albarkacin bakinsa, cewa suke sai dai kawai daga gani za su aikata. Goggo ta kira Abba ta buɗe masa wuta, nan kuwa ƙwalla ta zo masa, ya nuna shi ma abin na damunsa, ya rasa hanyar da zai bi ne ya magance matsalar. Takaici ya sa Goggo ta ce ya bar mata gidanta kawai, kuma na zo nan kenan ba zan koma gidansa ba tunda ba zai iya riƙon ɗan ɗan uwansa ba. Yayi ta bata haƙuri har suka sa baki, amma ta ce san babu zai ba zai yiwu ba. Har sai da na shekara 3 a hannun Goggo ina inna tana mulkar Abba yadda ta so, sai abin da ta ce. Hakan ko ya kasance lokacin da Abba zai daina zuwa gaida mahaifiyar shi yayi.
Takan yawaita kuka ta ce yau mata sun raba ta da ɗanta. Zamana a gidanta ne ya fi mini kwanciyar hankali, domin koyaushe ina bin kawu Murtala shagonsa, ina taya shi sayar da kayansa. Ana cikin hakan kuwa, ana cikin shekaru na 14 ne kuma a rannan ne kwatsam mun dawo daga kasuwa tare da kawu, sai muka ga Abba a gaban Goggo durƙushe yana rusan kuka. Goggo kuwa kallon inda yake ma bata yi ba. Ya ce kawu ya sanya baki ta yafe masa kada ya faɗa wani hali. Shi kawai a wannan kwanakin bai san damuwarsa ba, kawai ya tsinci kansa ne da mantawa da lamuran yan uwansa. Ita ko Goggo cewa take ya je ta bar wa Inna Salame da Anti Amarya su, ya je tun da haka ya zaɓa. Da ƙyar dai aka haɗu Goggo ta sauko. Abba ya ce in dai ta sauko ta bashi ne. Goggo ta ce ba zai yiwu ba, ba zan ci gaba da zama a wurinsa ba, a hannunta zan zauna. Hankalin shi ne ya tashi, ta bata haƙuri. Nan ma aka tsaya tsayin daka aka mata taron dangi da su har da su ya Hassan nan ta yarda. Bayan ta ce in dai irin hakan ta sake faruwa to zai ji ba daɗi a wajenta. Tun daga wannan lokaci na dawo zama na yayi daɗi a gidan, ba laifi Abba ya ɗauki. A yanzu dai zama na ba yabo ba fallasa. Haka kuma ta Goggo ta sauko ta bar fushi. Abba dai ya ce in dai ta sauko ta bashi ne. Hakan kuwa ya kasance zama na yayi daɗi. Kuma Abba ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan takura min da ake da kuma aikace-aikace. Inna ma dai ta ɓangaren ta yi sanyi da wannan ikon nata, domin a yadda na lura Abba ya daina shakkar kowa a cikinsu. Haka kuma idan ya zartar da umarni dole a bi. Ya maida ni makarantar sakandare na ci gaba da karatuna. Zahara kuma ta fara karatunta daga Nursery 1 tana da shekara 5. Ya kasance mun shaƙu da ita lokacin da Anti Amarya ta sha marena. Ta sha dukana da marena idan ta ganni da Zahara. Maimakon na yi kuka sai ma Zahara ta yi kuka. Ko da yaushe ina nuna mata babu komai, kada ta damu. Ya Usman shi ma ya kusa kammala karatunsa. Mariya ma dai tana sakandare ɗinta. Bata shiga ba, ta ce ba ta son karatu, kasancewar inna mai son ‘ya'ya ce yasa ta biye mata. Abba zai matsa mata, ta ce ai aure sunna ce, tunda ta nuna shi take so sai a ƙyale ta. Haka shi ma kawai ‘ya'yansa ko karatu bai yi ba, balle ya ce wajibi ne sai sun yi, shi ma bai yi ba. Wannan shi ya kashe bakin Abba, ya ce shi kenan. Hakan aka yi auren Mariya tana ‘yar shekara 14. Hakan ne rayuwa ta ci gaba da miƙewa har na gama secondary school na tafi jami'a. Zahara kuma an zama 'yan secondary. A lokacin ne kuma na ƙara shakuwa da Anti Aisha. Ya zama na koyaushe ina gidanta domin tausayi take bani, ba ta da ɗa ko ya daga yadda take gata da son jama'a, koyaushe zaka ganta da yaran makota. A lokacin kuma ya Usman ne ya samu aiki a Lagos ta hanyar yayan inna kuma abokin Abba, Alhaji Yusuf. Wannan shine takaitaccen tarihi na fa a taƙaice kenan, ka ji labari na. To da fatan kun ji wannan, kuma shine darasin da yake ciki. Wannan shine takaitaccen labari na. Kun ji takaitaccen tarihi na, ni Ahmad kenan a taƙaice. Ko gidan ban shiga ba na fito, yayi daidai da tsayuwar motar Abba, na tsaya har ya faka. Na durkusa cike da girmama na gaishe shi, ya amsa fuska a sake, sannan ya ce au baka tafi ba. Na shafi kaina na ce yanzu zan wuce dai. Ya ce to madalla. Sannan ya zura hannu cikin aljihun wandon shi ya miƙo min kuɗi ya ce gashi a bawa kawun. Na ce a ce ina gaishe shi. Na karɓa na yi godiya, sannan ya ce karɓi makullin wajen Hassan sai ka je ko. Cike da jin daɗi na amsa na ce Allah ya ƙara girma. Ya murmushi ya amsa da amin. Sai ka dawo, sai ka dawo. Na ce to. Ya shige ciki, Hassan ya miƙo min makulli yana dariya, Alhaji ya ji kanka ba za ka sha rana ba. Ni ma dariya ne ina kallon sararin samaniya, kai dai bari kawai, yau garin sai godiyar Ubangiji. Ya ce haka ne. Muka yi sallama na leƙa gidan domin amsar abinci. Ni kuma na yi ribas, shi ne ya gida don amsar abinci, na bar layin. Ina farin cikin wajen bayan Allah nan kamar me nan suka rasa inda za su saka ni. Matar kawu Buhari ne nan ta shiga hidima da ni. Ko da kawu ya dawo ya ganni shi ma murna ya ba kaɗan ba da mamaki ƙwarai. Ya zauna muka gaisa, ce oh Ahmadu, ashe dai rai kan gare. Sai kuma ya bani kunya. Na yi dariya na ce wallahi kawu lamarin ne suka ɓoye ni fa. Na yi dariya kawai, wallahi abin sai a hankali, amma Ahmadu komai girman lamuran da kake ai bai kai zumunci ba ko. Na jinjina kaina da sauri na ce gaskiya ne kawu, ku yi haƙuri.
Ya yi murmushi, to ya wajen alhajin naka? Alhamdulillah. Ya ce ma a gaishe ku. Na faɗi haka ina mai zura hannu cikin aljihu na zaro kuɗin da Abba ya bani, wadda ban san ma adadin su ba, na miƙa masa ina cewa gashi. Ya ce a baku. Na miƙa masa kuɗi ya karɓa ya godiya, sannan ya saƙo min batun aure da na sha'afa. Shi ma ya dai bayani kawai na masa yadda muka yi da Abba. Ya nuna farin cikinsa hakan nan ba kaɗan ba, amma kuma sai ce to kai kuwa Amadu, dan kawai Mudi ya ce haka shikenan sai ka zauna haka ba za ka ci gaba da ƙoƙarta nema ba, ko Allah zai sa a dace? Kada ka zama ragon namiji fa Amadu. Na ƙara labarta masa, na ƙara ladabtar da muryata, jikina a sanye sai kuma ni ya sanyi. Ni kaina ina kishin kaina da nake cewa ina yi, to ma wai ina kishin yake? Ina ikirarin da nake yawan yi wa kaina ni da kaina. Nan take kuma na tsaya da ƙafafuna, amma sai kawai Allah ya sani, Allah dai shine shaidata. Domin ni kaina ina buƙatar hakan. Ina ƙoƙari na wajen neman aikin nan, amma har ga Allah ba na jin zan samu hakan. Hakan yasa na tattara takardun na ajiye gefe. Kawu ya ce haba Amadu, bai kamata a ce ka karaya ba har ma hakan, ka ci gaba da nema mana, an ce mai nema yana tare da sa, ka ji ko? Na gyaɗa kaina. Insha Allahu kawu zan yi haka. Ya murmushi, to madalla. Sai da muka isar da sallar la'asar na baro gidansu. Daga nan kuwa na wuce gida. A daren dai haka muka ini da Badamasi yana labarta min batun budurwan da yayi mai suna Jamila, ƙawar Raliya. Ya ci gaba da cewa gaskiya na yaba da nutsuwanta sosai, tana da hankali da sanin ya kamata. Na yi murmushi, gaskiya ne, Jamila halayenta na da kyau. Ya yi ajiyar zuciya ya shiru. Na ce ya aka yi? Ya girgiza kai. Ina tsoron kada ita ma ya kasance. Na tare shi da cewa please ka bar wannan maganar, ai ba duka ne suka haɗu suka zama ɗaya ba. Ba da masu nima ka dubi yadda na sha wuya akan mace kafin na samu mai ƙaunata tsakani da Allah. Na san Jamila a gun Raliya babu ruwanta, ina yawan jin suna magana, kada ma wannan ya dame ka, insha Allahu za a yi da ita. Muka yi dariya, ce yanzu ma daɗi fushi yake yi da ni wai na zama ragon namiji tunda na kasa tunkarar mace. Dama ya ji sanda na yi rayuwar jami'a 'ya'yan hutu ake kiran mu, to ba zai ɗauki iskancin nan ba. Kada ma na ga yana gudun ɓacin ran 'ya'yansa, wannan daban ne, sai kawai hakan ya kasance, amma ba zai ɗauki wannan ba. Muka yi dariya, na ce a gaskiya ne fa ya kamata a ce mu ma mun yi auren nan. Ba da ma sai ɗan taɓe baki, lallai fa mu dai Allah ya nufe mu, Allah ya yafe mana zunubanmu. Sarai na gane abin da yake nufi, na amsa da amin. Amma ai a baya ba da masu sun yi harkar 'yan mata sosai. Haka muka jima tare da shi har isha, sannan na rako shi ya wuce gida. Na bi shawarar kawu na fara neman aiki. Koyaushe idan na je banki babu sa'a, wata ran sai dai kawai na je, idan layi ya zo kaina a ce lokaci ya ƙure. To yau ɗin ma dai hakan ne ya kasance. Na je na gama zaman jira na da na gaji, na taho na ƙare a rana da iyakar jakar na da na sanya na takarduna. Tafiya nake gefen titi, hon na ji ta bayana, ban juyo ba saboda ban ɗauka da ni ake ba. Can kuma sai na ji shiru, a hankali na ji wata murya tana min sallama. Hakan ya sa na juyo a ƙasa. Amsa wanda na yi, na zuba mata ido a firgice, a firgice nake kallon ta. Sanye take da ƙaton mayafi, ta rufe ko ina na jikinta. Ta zuba mini ido a sanye tana murmushi. Murja? Na ambaci haka cike da mamaki, sai na ga hawaye suna zubo mata daga idanunta. Murmushi na yi a sanye, ta ce ni ce Ahmad, ina yini? Har lokacin mamaki da fargaba suka sake kama ni. Da ƙyar na amsa lafiya. Ta yi ‘'yar ƙaramar dariya tana mai share hawayenta. Allah sarki Ahmad, don Allah ka saki jikinka da ni, wannan ba Murjan da ka sani a baya ba ce. Wannan Murja kamilalliyar yarinya ce wacce ta tuba ta bar duk wani aiki na sabo da take a baya. A halin yanzu Murjan da kake gani a tsaye a gabanka aure take shirin yi Ahmad. Ina so ka sani har an kai kuɗinta. Na daɗe ina neman hanyar da zan ganka kai da amininka na roƙi gafarar ku, amma Allah bai sa na samu ba. Don Allah Ahmad ka yafe min don girman Allah. Lallai kam daga littafin Ahmadu dai har yanzu muke. Shikenan, ka yi haƙuri ka yafe mini don Allah. Na daɗe ina neman hanyar da zan gan ku kai da amininka na roƙi gafarar ku, amma Allah bai sa na samu ba, dan Allah Ahmad ka yafe min, dan girman Allah. Sai kuma ta tana shirin durƙusa da sauri, ni ma na ɗan risina na ce, haba Murja, kada ki yi haka dan Allah, babu komai, magana ta wuce, kada ki damu kanki in dai dan wannan ne, wallahi ya wuce, kin ji? Kada ki tada hankalinki, kin ji ko? Ta yi dariyan farin ciki ne ma lokacin na saki sanyayyar ajiyar zuciya ina murmushin jin daɗi. Ta ce, yauwa, na gode Ahmad. Ina kuma ka nufa a yanzu? Na ɗan ɗaga kafaɗa ta, gida na yi. Na kaɗa baki. Ta ce, to mu je na rage maka hanya. Na juyo ina girgiza kai. Ta ce, da Allah ka yi haƙuri, kada ka min haka. Ta yi ta roƙona, dole sai da na shiga motarta ta ja muka tafi. Ahmad kenan, na san ka yi mamakin hakan ko? Na yi ‘yar dariya, gaskiya na yi mamaki, domin wallahi har yanzu gani nake kamar a mafarki. Murja ta yi dariya ta ɗan girgiza kai lokacin da take shan kwana. Hakan ne, bari na ba na labarta maka, tun lokacin da muka rabu da kai na ji wani mugun tsanar kaina. Ahmad, na tsani kaina, hakan ne yasa na kasance tun tafiyar ku ina kuka a nan. Nan ɗin nan kuwa da na kai ka gidan yayana ne, sun yi tafiya ne da matarsa, a sanadin zaka zo ne yasa na je har gida na ɗauko Ladi mai aikin su na bata makulli ta gyara ko ina saboda kai. Wallahi Ahmad, ko gidanmu babana bai san ina wannan mugun halayya ba, mamana ko babu abin da bata sani ba game da halayyata, amma bata taɓa nuna mini aibun hakan abin da nake ba. Wallahi Ahmad, na kasa nutsuwa, koyaushe cikin damuwa nake tun bayan tafiyar ku. Sai kuma gashi a kwanan nan labari ya je kunne na, babana wani makwabcinmu ya sanar da shi, inda ya ce mishi yawace yawacen da nake idan baya gari, dukan tsiya ya mini, sannan ya sa mini dokar daina zuwa ko ina, ya ƙwace makullin motata. Kai, abin ma abin da nake yi ba kaɗan ba. Ahmad, wallahi na kasa nutsuwa, koyaushe cikin damuwa nake tun bayan tafiyar ku. Sai kuma gashi a kwanan nan labari ya je kunnen babana, hakan shi ma ya sake bakanta masa wasu bayanai da muka je. Da ƙyar ya sauko ya bar ni na fara zuwa makaranta, sai da ya sanar da yayansa. Daga nan kuma ta ɗan ja numfashi, sannan ta nemi gefe ta faka ne kuma kallonta nake domin hatta muryanta ta canza ta koma ta nitsatsu. Kanta na ɗan duba, yatsun nan nata da take wasa da su ta canza, hawaye ne ya dinga zuba kumatunta. Ahmad, na ji kunyar babana sosai lokacin da yake cewa ya ɗauke ni mai hankali, ashe dai ni ma fuska biyu gare ni. Gaban shi na nuna mishi ni ɗin nitsatsiya ce, ashe bayan idon shi kuwa zubar da ƙimarsa kawai nake a unguwa. Yana yabona, yana ƙaunata duk cikin 'ya'yan shi. Ahmad, in taƙaice maka, tun daga lokacin babana ya daina shiga harkata, sai da na yi kwanaki 3 ba ni da ko naira, ko da sunan wani abu na kashewa. Abinci ma na zo zan ci, sai ya dakatar da ni ya ce na koma za a kawo mini nawa. Haka suka ware ni a gida, na zama saniyar ware. Wallahi da kansa ya nemo mini miji dan ba yadda na iya, ɗan ƙanwarsa, ya ce dole idan ina so ya yafe min sai na bi umarninsa. Na yadda na aure Attahiru, zan aure sa, babu musu na amince. Shine fa har kaga aka sanya mana rana bayan na watsar da shashanci. Kuma ya ce babu ni babu kowace irin ƙawa a rayuwa, ga ‘'yar uwata nan Ummu Aimana ta isa na yi ƙawance da ita. A daidai nan ta yi shiru, nema a lokacin kallonta nake ina mai jin daɗin wannan hukunci na babanta. Ta dube ni tana murmushi bayan ta goge hawaye. Na gode Ahmad, babu abin da zan ce maka. Har yau idan na tuno da yadda na zubar da mutunci na na ƴa mace ina bibiyar maza, babu ko kunya, nakan ji haushin kaina da takaici su cika ni, ina mai matuƙar nadama, ina jin kunya. Ta rintsa ido ta ɗauki kanta. Na ce, Allah sarki, Allah shine abin godiya. Murjanatu kenan, ki kwantar da hankalinki, ina taya ki murnar auren da zaki. Allah ya sa Allah yana son bayansa masu neman gafaransa, komai ya wuce. Murjan, Allah ya ƙara kiyaye gaba, ya kuma ba ku zaman lafiya da mai gidanki. Ina so kuma ki yi haƙuri da kowace irin rayuwa da zaki tsinci kanki a ciki, kada nan gaba ki ce wai ba haka ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ɗan uwanki zai riƙe ki bisa amana da gaskiya. Ki ji tsoron Allah, ki riƙe aurenki da mutunci. Babanki kuma ya gaskiya, a zamanin nan ba duk wani ɓatanci ne da ƙawaye, duk wani ɓatanci daga ƙawaye ake samun shi. Dan haka ki yi hankali da wadda zaki aminta da su. Allah ya ba da zaman lafiya. Ta yi dariya ta ɗauke idonta a kaina.
Lallai na yadda ta shiryu, domin ba ta fiye kallo na, ba ta cika kallon tsakar idona, amma a can baya ai har ƙwayar idona. Ta tashi motar. Na gode Ahmad, insha Allahu zan bi shawarwarinka. Ina ga zan ina zan ga ɗan uwanka shi ma na roƙi gafaransa, duk da na san da wuya ya saurare ni. Na yi murmushi. Zai saurare ki insha Allahu. Ta jinjina kai a lokacin da ta harba motar titinta. Wayarta ta yi ƙara, ta ci karo ta ɗaga. A yanda take wayar ne na gane Tahir ne. Ta tabbatar masa da lafiyanta ƙalau, sannan suka yi sallama. Ta ce, Tahir kenan, yana sona kamar zai yaya. Tun zamanin da nake kan ganiyata ta iskanci bai taɓa yi min kallon mara mutunci ba. Koyaushe burinsa na ƙaunace shi, amma san bai mini ba. Na yi dariya. Yanzu dai ya yi miki ko? Muka yi dariya. Na kira Badamasi, na tabbatar masa, na tabbatar yana gida. Na ce ya jira ni, ya amsa mini. A ƙofar gidansu muka yi fakin. Na dube ta, ki jira ni a nan. Na masa magana, ta gyaɗa kanta. Na lura da sanyin jikinta, na yi murmushi. Kada ki damu Murja, kwantar da hankalinki. Ta ce to. Yana zaune a falonsa yana kallo, ga jakar ofis a gefensa. Hakan yana tabbatar min da bai jima da dawowa ba. Na zauna kusa da shi ina faɗin, kaga manyan Newcastle kenan, ka ce hutu ake. Ba da ma sai shafi gashinsa yana dariya. Wani irin hutu? Ai a cikin aiki nake, bisa dole ne ma nake aikin, wallahi babu yadda zan yi ne. Na yi dariya ina mai jinjina kai. Kai dai wallahi rago ne na ƙarshe. Eh, na ji dai. Muka yi dariya. Ce to me labari? Na ce akwai kuwa labari babba, ga Murjanan a gidan nan. Wani firgita ya yi, nan da nan ya miƙe tsaye zafafe a zafafe. Haba Ahmad, ya zaka min haka? Me yasa ka rako ta gidanmu? So kake daɗi ya ci gidanmu kenan? Don haka ka hanzarta dakatar da ita ta bar gidan nan, please and please. Gaba ɗaya na lura ya rikice. Na dafa kafaɗarsa. Cool down ɗan uwa. Ya dakatar da ni ta hanyar ɗaga hannu a fusace, ce ya isa hakan. Na dai na ce ka je ka sa ta bar gidan nan. Ɗan uwa kenan. Wallahi idan ka ga Murja za ka yi mamakinta, ta canza gaba ɗaya. Yanzu ma zuwa ta ta nemi gafaranka yanzu haka. To ina ruwana? Dole ne sai ta nemi gafara na sai na je na ganta? To babu ruwana da ita da tubanta duka. Sai a sannan ne ma bani haushi. A fusace na bashi amsa. Oke, ka nuna kai din baka san yafiya ba kenan, baka san ka yafe ma wanda ya maka laifi ba ya nemi gafaranka. Allah da kansa muna masa laifi ya yafe mana. Allah na son bayansa masu yafiya. Ka kyautata kuma ka kyauta. To bari na je na bata haƙuri. Na fice raina a ɓace, na fito daga falon shi, na same ta a tsaye jikin ƙofar motar ta tana waige-waige. Tana gani na sai kuma ta ɗan gyara nutsuwarta. A sanye na ƙarisa gare ta, ta ɗan yi hangenta ta bayana, amma bata ga alamun Badamasi ba. Ta dube ni a gajiye ta yi murmushi. Ahmad kenan ya ƙi fitowa ko? Zan yi magana muka ji muryarsa. Me zai sa na ƙi fitowa? Muka juya, na dube shi fuska na a sake. Ya ƙariso inda muke. Murja ta yi dariya kaɗan tana mai sun koyar da kanta. Badamasi kenan, ina yini? Tun daga yanayin shigar ta ya soma mamakinta. Da ƙyar ya daure ya iya amsawa. Lafiya lau Murja, ya garin? Gari alhamdulillah. Badamasi, na san Ahmad ya faɗa maka dalilin zuwa na. Ya murmushi ya dube ni, sannan ya mai da kallon ta gare shi. Ya faɗa mini, sai dai hankalina ya gaza ɗaukar hakan ne, amma mu haka a bakin mai ita aka ce ta fi daɗi, ko ba haka ba? Muka ɗan yi dariya. Ta jinjina kanta. Gaskiya ne. To haƙiƙa abin da ya faɗa maka haka ne Badamasi. Wannan ba Murjan da kuka sani ta baya bace a gaban ku. Halayenta daban, wancan da na wannan sun bambanta. Na tafka babban kuskure a rayuwata, ina neman afuwar ku dukanku. Dan Allah ku yafe mini, dan Allah. Ta faɗi haka lokacin da idonta yake cikowa da ƙwalla. Badamasi shi ma a sanye ce, babu komai Murja, wallahi na yafe miki, Allah ya ƙara kiyaye gaba. Ta amsa da amin cike da jin daɗi. Na ce amma dai za a gayyace mu auren ko? Badamasi ya ce au, ashe aure zaki? Ta sunkuyar da kanta cike da kunya, bakinta yayi nauyi, ta kasa amsawa. Dariya kawai na yi ma na ce eh mana, ko hakan kishi ne yake damunka? Gaba ɗaya muka yi dariya. Daga ƙarshe muka yi sallama, ta shige motar ta ta wuce. Muka bi motar da kallo. Na juyo na dube shi, sai kawai na tuntsire da dariya ina mai dukan kafaɗar. Sai ce to ya ne mutumin, ko za a koma gidan jiya ne? Ya harare ni yana murmushi. Birin da Allah bar min wannan batun, ni dai wallahi sai Anti Jamsi. Anti Jamsi, Allah sarki Jamsi na ne ma, har na tuno da nawa Anti Jamila. Lallai kam wa ya ga Jamsi? Muka sa dariya sannan muka koma ciki. Bayan mun zauna ya dube ni, wai a ina ma kuka haɗu?
Lokacin ne na tuno da yunwar da nake ji, na kwaso na ɗan taɓe baki. Na dawo daga banki ne. Ya ɗan ɗago kai ya duben da sauri, ka ce ka samu aiki? Na yi murmushin takaicin ce, kai dai bari kawai, yanzu kuma sai aiki, ai sai masu hanya. Hakan kana nufin shiru kenan? Na dafe kaina saboda sara wanda yake. Kai dai ka bari kawai, a hankali za a yi. Kai ma Ahmad, ai ina ganin ko da sto ne ka ɗan gwada ka gani, Allah zai sa ka samu a can. Na ɗago kaina na dube shi, to a nan ɗin ma kana ganin akwai sa'a ne? Na je har nawa ban samu ba. Kai ne fa har ma na gaji da wulaƙancin nan wallahi. Kawai dai inda na taɓa zuwa, manaja na wani waje ne ya shiga mini kallon tara saura. Wallahi ban kai ga amsa tambayar da ya mini ba ma a matsayin karatuna ba, na miƙe na bar wajen. Na tsani wulaƙanci ne ko kaɗan, amma su mutane a wannan zamani ban san me yasa suke ɗaukar wulaƙanci haka suke ma mutane ba, gani suke kamar wayansu ne ya kai su wannan matsayin ba Allah ba. Ba da ma sai ce haka ne, maganan gaskiya kenan. To Allah dai ya sa ka samu a kwanan nan. Na ɗan ja ƙaramin tsaki, lokacin ne na miƙe tsaye. Amin, bari zan wuce. Haba dai, da Allah ka bari mu ci abinci mana dan Allah. To dama yunwa nake ji. Na koma na zauna, ya ɗauki wayarsa ya kira ƙanwarsa Siyama, ya dube ni. Ina labarin Hafsat? Ne murmushi, ai soyayyar mu abin da yayi gaba ne kawai zan yi bayani. Yanzu ma jira nake na samu na zauna da Abba a nitse na sanar da shi. Muka tafke muna dariya. Daidai nan Siyama ta shigo ta gaishe ni, ta ƙara da cewa Ahmad shine ba za ka shigo wajen mami ba? Na yi murmushi, zan shigo mana Siyama. Da ma sai ce mutumi na kenan, har ya miƙe zai tafi ba. To ai niyyata daga nan ne zan shiga kafin na wuce. Siyama ta ce lallai, to ni dai zan faɗa wa momi, zan faɗa wa mami ka zo kuma ka ce za ka shigo. Na gyaɗa kai, ba matsala. Wannan kenan. Kafin dai su gama nema bari na huta. Nan shine ƙarshen littafinmu na uku na littafin Ahmadu. Sai ku min uzuri, mu haɗu a littafi na huɗu don zan yadda za ta kasance a labarin Ahmad. Kada ku damu, na ukun da na huɗun tare suka fito. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na huɗu.